إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وأن هذه الملة ملة الإسلام, وأن الدين الدين لنا مسلمتي أمتكم ai dinukum addininku ne ayyuhal mukhadabun, ya ku inda ake magana da su. Wannan addini na musulunci addinin ku ne, addinin mu ne da Allah ya ba mu ko. Ai yajibu an takunu alaiha, ya wajaba ku dawwama akai ko ku zamo a kansa. Ummatan wahidatan, addini ne guda ɗaya. Wa ana rabbukum, ni kuma Ubangijinku ne guda ɗaya. Wa ana wahadi, ni kaɗai rabbukum Ubangijinku. Fattakuni, ku ji tsoro na, fahazuruni, ku ji tsoro na. Kunu ummatan wahidatan, ai ma'ana ku zama al'umma guda ɗaya, ala dinin wahidin, akan addini guda ɗaya. Ta'buduna rabban wahidan, ku bauta Ubangiji guda ɗaya. Huwa Allah tabaraka wa ta'ala, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Fataqadda'u al-atba'u, mabiyan addinin sai suka yanyanke amrahum lamarinsu, dinahum dinin addinin nan nasu, suka karkasa addinin nan nasu ya zamanto wato jama'u jama'u ko bainahum tsakaninsu zubura, a hazaban kungiyoyi kungiyoyi, mutakhalifi na masu saba juna, kamar Yahudawa, kamar Nasara. In kuma mu a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne duk dai ga su nan, jama'u na banza da na kirkin ma duk dai ga su nan. Mun yi wannan magana din, ga littafi da yau shaura bai fi shekara 30 da ɗan wani abu ba ya cika shekara 1000, alfiraku bayan alfiraki ɗin nan da aka yi. To duk kuma mutum zai ga ƙungiyoyi na banza da sunayensu da asalin wanda ya kaɓa su da komai. To wannan baya daga cikin wayannan mazhabobi da hanyoyi na addini. Wannan a cikin addini ne, ka cikin addini ne. Sai dai wanda ya hauka ya ce mazhabarsa ce kaɗai addini, shauran mazhabobin ba addini ba ne. Wannan ya raba addini kenan, ya tauye ɗan abu kaɗan. Duk gaba ɗin za a ga wani karatun suka fahimta, wani hadisin suka fahimta, wata aya suka fahimta daga abin da ta yi duk gaba ɗaya. Kuma duk gaba ɗayan sun ce kakkai amfani da maganar mu sai ka san inda muka ɗauko ta. Kakkai amfani da maganar mu sai ka irin wannan ta'assubi marin baya na mu 'yan wane ne, ko ya ɓata ko ya gyara, mu 'yan wane ne. A'a, to wannan ka rarraba addini shine abin zargi, amma ba kana tafiya akan abin addinin ba. Lallai wannan hujjar taka ita gaskiya ce, amma malamai sun ce tawa ita ce tafi rinjaye. To yake ne ka zauna akan taka duk gabaki ɗaya, sai ka zauna akan taka duk gabaki ɗaya. To ba wannan ake nufi ba, wannan duk cikin addinin ne duk gabaki ɗaya, ba wanda ya zo da wani abu daga wajen addinin. To wannan kenan ko. Jalasar Rasul sallallahu alaihi wasallam, mun yi aya ta yi magana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hori annabawa, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha. To akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna fi yawmin harin, a cikin wata rana mai zafi. Wata rana manzo Allah yana zaune cikin rana mai zafi. Rana mai zafi za ta sa kishirwa, za ta sa mutum yana neman ɗan ruwa mai sanyi. Wa kanat imra'atu, akwai wata mata inda ha sharbatu, tana da ɗan farau-farau abin sha min labanin na nono baridin mai sanyi. Ta yi farau-farau ɗin nono mai sanyi, ta ga annabi ya zauna a cikin zafi kuma alamarsa yana jin kishirwa, yana jin kishirwa. Fa ba a sabbiha, sai ta aiko da wannan farau-farau na nono ɗin nan ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faradda ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a mayan mata, yas'aluha, yana tambayata, anna laki hadha laban, ta ina kika samu wannan nonon da kika kawo?
Wai saboda tsabar cin saliha ɗayyibat ɗin nan, mutum ya kula dai iya ƙarfin na zamaninsa, iya ƙarfin na zamaninsa ya kula. To yana tambaya ta, ta ina kika samu wannan? Qalat, sai mata ta ce, min shatin li, daga akuyata na tatso wallahi ya Rasulullahi. Farar da ile hasaniya ta, sai manzo Allah ya ce a koma a je a tambayo ta, anne laki hazi shato, ita akuya ta ina kika samu ta? Sallallahu alaihi wasallam. Rannan dai wa'azi ya tashi, a kuma ana kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadiya kuma yana karɓa kuma ya shiru. Ga muƙauƙisu na Misra ma ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu, kuma manzo Allah ya karɓa. Kaga nan ya fi ma a ce an yi tuhuma. To wai dai dai ana gaya ma lokacin wa'azi kai ka zauna dai akan haka duka baki ɗaya ko. To anne laki hazi sha, to ita akuyar da kika samu ta ina kika samu ta? Ƙala, sai ta ce, ishtaraituha min mali, wallahi da kuɗi na na sai akuyar, min kaddi yadi, ƙoƙarin hannuna ne, saƙa ne na samu kuɗi na siyo akuyar, ko kuwa kaza ne ɗinki ne na samu kuɗi na siyo akuyar, ko kuwa kaza ne. Alhamdulillah, ka aji tsoro, hanyoyin halal ga su nan da yawa da yawa. Duk abin da kai ƙoƙari ƙafarka ta tafi, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ku tafi akan ƙasa ku ci arzikin Allah. Ko ƙafarka ta tafi ta je ta sabo, ko hannunka ya sabo, ko me, duk dai ɗan wani ƙoƙari da kai, wannan halal ne. Ba ana nufin an tsananta wa al'umma ba, bare wannan zamani. In ka ce ka kan ma ka santa inda aka samu kamar ya ɗan fi a wannan zamani ma, in ba haka ba sai abubuwa duk su sai abu. To kuma ko mushen ne kuma famanin ɗirra gaira bagin wala adin ko wala isma alaihi. To in aka mutum ya buƙata ma dai duk ba. Kuma wannan ba wai ba da ƙofa ba ne cewa mutum ya ta handama ya ta kaza kaza ba dubawa ba ya taimaka ba, a'a, ya dai dan kula dai iya ƙarfinsa. Allah ya san. Wani malami ya ce wannan zamani duk haram ake, sai wani ya ce to kai fa, sai ce ni din ma wanda yake ci yana kuka ba zai yi daidai da wanda yake ci yana dariya ba. Wanda yake ci yana kuka yana yi wa Allah uzuri ba inda za a yi, ba zai yi daidai da wanda yake ci yana dariya ba, yana komai lauje yanko ciyawa ne babu. To wannan ya faɗi wa'azi ne, ba wai an ce wai ba wai halal ba, halal ma wannan zamani gangariya ga halal nan tana ta fitowa daga ƙasa, fetur, kuza, wa wannan duk halal ne, na waye? Na Allah ne. To amma kuma ka kamface fetur din sai iyakai da iyalinka kuma ya zama haram. Halal ne wannan, ga ma'adinai nan ana ta haƙowa, ga halan nan kala-kala wanda da duk ba a san ma haƙo wa'annan ba. Ƙasa duk ta ba mu arzikinta, duwatsu sun ba mu arzikinsu, saboda taska ce za zamanin faila ne wannan, komai arziki taska sama da ƙasa duk ta buɗe, amma kuma mugu yana nan duk ya tattare shi kaɗai duk baki ɗaya. Wannan ya zama haram. Amma halak yana da yawa a wannan zamani, yan uwa, yana da yawa, alheri ga sunan da yawa ta ko'ina. Allah ya ba mu arziki, Allah ya ba mu arzikin ƙasa, Allah ya ba mu arzikin noma, Allah ya ba mu arzikin dabbobi, Allah ya ba mu arzikin kullum kaji an ce an gano wani waje zinare ake ebowa, an gano wani dutse duwatsu ake ebowa, an gano wani daji kaza, an gano. Mun gode Allah, alheri ne. Sai dai kuma mu ɗin mu ne mu baya, mu ne haram ɗin duk gaba ki da masu mutanen su ne haram ɗin yau ba wai kayayyakin ba, duk gaba ki da Allah ya gyara mana. To ka gani ko? To wai mutum da ya bi a hankula. Sai da ƙoƙari na ne fa shariban nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sha. Fasa'alat, sai mata ta biyo kadi. Fasa'alatu, sai mata ta tambaye shi. Fasa'alatu al-imra'atu lima radatta, dan me ka jujjuya ka komo min da shi? Kala, sai manzo Allah ya ce, nahanu ma'ashirul anbiya'i, mu jama'a ne na annabawa, umirna bi akalil halal, an hore mu ci halal. Shi ta ga na yi wannan tsantseni ko an hore mu mu ci. Fatala hazihi al-ayata, sai karanta mata wannan aya, kitabun li jami'ir rusul, wannan aya magana ce ga duk ma'aika, ala wajihil ijmali, nan an dunkule su an faɗa ko. Falaysal murad, ba wai ana nufi annahum qudu bi zalika daf'atan wahidatan ko duf'atan wahidatan, ba wai an musu magana da shi ne a lokaci guda ba. Balil muradu, Abinda ake nufi ko diba kullu rasulin fi zamanihi biza, kowane annabi haka aka gaya ma a zamaninsa, kowane annabi aka gaya ma bi an kila aka ce masa masala li kulli rasulin, misali ga kowane annabi, kul mina ɗayyibatu wa amal salihan, ka ci daga daɗaɗa halal kuma kai aiki mai kyau, inni bima ta'maluna alim. Wa hikimatu kitabun nabi biha, hikimar yi wa manzo Allah magana da ita ga dukkan annabawa ala sabilil ijmal, abusa haɗewa duka baki da at-tashni'u, munanawa ne ala ruhbaniyatin nasara, abusa wannan ruhbaniyanci din takashufi na nasara, sai ba su ci kaza kaza ko ba za a ci kaza ba, ko dai duk wani wanda zai haramta a kansa abin da Allah ya halatta, ko kuwa ma mafi sharri ka zo ka ce za ka haramta wa al'umma annabi abin da Allah ya halatta musu, ko ka ce za ka halatta musu abin da Allah ya haramta musu. Komai yana nan a bayyane, ba kada naka shikenan sai ka abu. To sai Allah ya juya musu da shi, faraddallahu alaihi bi annal madara, ci abin da ka ga dama, abun nufi dai ala akalil halal, ya zama halal ɗinka ne, ya zama ƙoƙarinka ne ya samo ma. To kenan in dai kasuwancinka ne, ƙoƙarinka ne, abubuwa je ka ci duk abin da ka ga dama wanda aka halatta, Allah duk ya yi maka wannan magana. Bare ma kuma za ka yi ƙara ƙarfi cikin ibada, za ka ƙara yin ƙarfi cikin abu, za ka zama ka tsaya da kanka, kana da ‘yanci, ba wani wanda yake da hannu a kanka bare ya sa ka. In ka ga galibi an ƙi bin gaskiya, in ma kwaɗayi, in ma rowa, in ma tsoro, wa'annan su suke hana a ƙi bin gaskiya. In ma kwaɗayi, kakka je ka bi a hana ka, in ma rowa, ka ƙi ba da abin kuma gaskiyar ma ta kubce duka baki ɗaya, inda za ka je ka samo gaskiya ko inda za ka yi abu ka ƙi, ko in ma kuma tsoro, duk baka da kwaɗayi, baka da ruwa, baka da, amma kuma kana da tsoro. To wannan fa za a yi kaza, za a yi kaza. Da aka shawo ya ce wai masu wannan abu uku ba ruwansa da shi, ba nasa ba ne, ko mai kwaɗayi, ko mai rowa, ko mai tsoro. Don wannan ba zai bi gaskiya ba. Kwaɗayinsa zai sa ma ya zazzargi wa'yansu, ma ya zazzagi ga abu, kuma rowa ga ta nan, abun ba zai ci gaba ba. Da sahabbai sun yi rowa da abu, da addinin nan bai zo mana yau ba duk gaba ki kuma koma me in aka sa rowa a ciki abun ba zai ci gaba ba duk gaba ki ɗaya. Ko to da sahabbai sun sa tsoro a cikin ransu, da abun ba zai zo yanzu ba duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. Wai ana ba da tarihi, wani bawan Allah ya yi tafiya, suna cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya karye musu. Da jirgin ruwa ya karye musu, Allah ya ɗauke shi akan allon jirgi, ma'ana katako, falankin jirgi shi ake cewa allo. Kowane iri ne dai katakon jirgin ruwa ne, to sunansa allo. Wannan kuma yaran masu sana'a, kowane masu sana'a suna da yare. Yanzu jiba magina dagi, irin wannan mashi da suke haƙa ƙasa da shi, kaga mulmulallen ƙarfe ne ta mace, amma wasu sunansa kwalba. Sunansa kwalba. Ƙarfe irin wannan ta ma ka ce ma kwalba. To yaransu ne, ba ka ce sun yi wata ba, yaransu ne, kuma da shi haka suka sani. Ko inda masu sana'a suna da yare da suka ambata. To shi kenan, wannan mutum Allah ya ɗauke shi kan allon jirgin ruwan, ɗan wani katako na ya har ya kai shi wani tsibiri, jazira, ƙasa da bishiyoyi da kayan marmari a cikin ruwa, haka za ka ga Allah ya yi, an sai a ce da wajen tsibiri. Shi kenan, mutumin nan bawan Allah ne, ya ce Allahu akbar. To ba wani gida gaba gida ba, cikin teku kawai. Ya ce haka Allah, dama ina ta neman inda zan ta bauta wa Allah, na rasa. In ya halo ina, to ga Allah ya kawo nan, ga kuma ruwan marmaro, ruwa na daɗi a tsakiyar tsibirin yana bulbulowa. Shi kenan, ya ibadarsa, ya ci kayan marmari, ya ka sai dai shekara 40. Sai dai shekara 40 har Allah ya kai kuma jirage suka soma biyowa ta wajen. Jirgi ya zo ya yi faki a nan, kai ba ita ai wallahi kunji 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 lokaci kaza, yau shekara ka 40 kenan. Ce alhamdulillah, na gode wa Allah, yau shekara 40 ban ci haram ba. Sai ji an kira shi daga hadaran Allah, kuɗin da ka zo da shi haram ne. To don haka duk 40 ɗin banza ce. To wai kuma kai ma an ka ɗan samu ɗin kake wa Allah girman kai duka baki da. Shi dai addini a bi shi hankula, a bi shi hankula, a yi ƙoƙari dai.
A yi ƙoƙari a ɗan ba a hankula, a ba a hankula. Shi yanzu zai yi girman kan cewa shekara 40 ban taɓa cin halal, aka ce kuɗin da ka zo da shi haram ɗin ne, to shi kenan. Ai babu ko? To haka ne, wannan kenan. Abin nufi dai bi annal madara, makewayan magana dai, ala akalil halali, duk wani abincin halal, wa fi'ilin da'ati, da bin Allah, da aikata alheri. Alhalalu idza kana hulwan, halal idan ya zama mai daɗi ne, shikenan daɗi kan daɗi. Ma'a zalika fala ba'sa alaihi, ba laifi. Wa idza kana hulwan, amma abu ya daɗi kuma ya zama haram, to kaga fala shine mai mara kyau, wannan ba daddada ba ne. To
كل حزب بما لديهم فرحون.
Su waɗannan mutane da suka rarraba addinin nan nasu, wato kullu hizbi, kowace jama'a, bima ladayhim farihuna, suna yin farin ciki da abin da yake wajen su. Masururuna, masu yin farin ciki ne. Abna'ud duniya, yan duniya, ya farahuna bid duniya, suna farin ciki da duniyarsu. In ka nemi taɓa ta kuma sai inda ƙarfin su ya ƙare. Wa abna'ul akhirati, yan lahira kuma, su kuma masu aiki dan lahira kaza kaza ko, ya farahuna bil akhirati, su ma suna farin ciki da lahira nan, ba abin da za ka ga suna yi sai ɗawainiya dan ita. Wa ahlullahi, su ma yan hadaran Allah kuma ya farahuna biha, su ma da halaran Allah suke farin ciki. Ba wani abu da zaka zo ka gaya musu in ba lamarin Allah ɗin nan ba, to ya su daɗi. In ka ce ka gaya musu lahira ma duk sai su ji ma duk ka kai baka san ma ina. Wa hum fi mashtahatan anfusuhum khalidun ko la yahzunuhum al-faza'ul akbar, su ba san ta ba. Gaskiya ce komai ce, amma su sun mata kallon baiwa ce ta Allah, baiwa ce ta Allah. Ita ma duniyar sun mata kallon baiwa ce ta Allah. Ba su suke ce da fakihai ba. To ku wai da kuke zagin duniya ɗin nan, kuke ta zarginta, wai ina kuka samu lahiran ne? A ina kuka zo kai noman lahira? Suka ce a duniya. To garin da da shi ka samo lahira kuma yanzu ya zama abin zagi. Ai kyau ma ku dinga yaban duniya. Su waɗanda aka ce su zagi duniya ake zagi ta dan su waɗanda daga duniya kuma sai dai su wuta. Yanzu ta zama musu bala'i. Amma wanda daga duniya kuma sai dai aljanna, ai ma ya dai gode mata. Gode wanda daga duniya kuma sai dai hadaran Allah. A ga sai dai gode wannan duniya da zai daga ita zai hadar. A wai wanda ake zai zarge ta, kuma duk wannan zargi da ake yi, wanda daga duniya sai dai ya wuta. Allah ya kiyaye mu. To wannan ta zama abin zargi a wajensa. To kowane jama'a haka za a gani. Don haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama akan alheri, domin Allah ya gaya mana kowa ya riƙe wani abu farin ciki zai ta yi da shi. Yalla kuma abin nan ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne, duk gaba gida. To mu yi ƙoƙari mu riƙe alheri duk gaba gida, mu yi ƙoƙari mu riƙe hanyar lahira. Ga shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi ƙoƙari mu karance ta, ko mu tambayi waɗanda suka santa, mu ji hanya daidai, shikenan sai mu riƙe kakam. Mu yi ƙoƙari mu shiga hadaran Allah, mu sha faila, mu yi ma'arifa, sai mu riƙe hanya kakam. Wanda ya je lahira ma ya je aljanna ya riƙe ta kakam, bare wanda ya shiga hadaran Allah fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadirin ar-rahman. Ashe dace ya riƙe kakam. Mu riƙe hanyar zikiri kakam, mu riƙe hanyar ibada da hanyar bin Allah da kyakkyawan ɗabi'a da soyayyar juna, mu riƙe shi kakam. Mun riƙe abin da yabo ne a kansa. Wanda ya riƙe ba wannan ba kuma shi ma dai farin ciki da takama zai dinga yi, kuma ya kakkawo uzurai, ya kakkawo abubuwa ya kange. To kowane dai da abin da yake kai zai yi farin ciki. To
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Fazarhum fatrukum, ƙyale ku fara makata kafiran nan na Maka, fi gamratihim, a cikin batansu. Wai saboda batan ma kamar sun dilmiya. Idan mutum ya dilmiya a cikin duniya ba wani abu da za ka gaya mar ya ji, ya riga ya lime. Idan mutum ya dilmiya a cikin lamarin Allah ma ba wani abu da za ka gaya mar ya fita, ya riga. Baharul miyahi kafa minhu sharaba wa min baharil ma'arif la yakfi suwal garaki. Ruwan sha ka zo ka dan, tekun sha ka zo ka dan sha, ƙorama ka zo ka dan sha isa, amma ƙorama ma'arifa ka faɗa ka mutu, ka faɗa ka mutu. To haka ma ko na ƴan duniya masu ma so suke su haɗa su mutu a ciki. Shine gamra, gamra ruwa mai yawa wanda in mutum ya shiga gamarahu zai lulluɓe shi, ba zai. To wai kamar kafiran na a cikin batansu, fazarhum ko Fi gamratin ko ka ba su fi dalalatin a cikin batansu hatta hin, hatta lokacin hini mautihim, lokacin mutuwarsu, ko ka lokacin da za a zo Badar a kakkashe su, lokacin da Allah zai izini a yaƙi ma dai a kakkashe su, ko kuwa lokacin mutuwarsu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Ya hasibuna, yanzu kafiran nan suna zaton annama numidduhum, abin da nudihum muke ba su, min malin na daga dukiya, wa banina da 'ya'ya, fi duniya, a nan duniya, muna alheri muka shirya da su.
نسارع لهم في الخيرات.
Suna nufin nusari'u, muna gaggawa, bihi, da wannan abin da muka ba su, nu'ajjilu, muna yin gaggawa ne lahum gare su, fil khairata, a cikin alheri. La, ba alheri muka shirya da su ba.
بل لا يشعرون.
Kamun ga muka shirya, istidraji ne, fatsace muka ba su don su kamu sosai. Ga su suna kan barnar, amma sai dukiya muke ba su, sai dukiya muke ba su, sai 'ya'ya muke ba su, sun fi kowa 'ya'ya, sai kaza kaza, sai su. To da barna ne da Allah ya ba mu, wa ce ma in baka, in kana kan barna Allah ba zai baka ko ɗari ba, ba ma ya fi baka sannan ba, saboda istidraji duka baki da. Yanzu da musulmai da waɗanda ba musulmai, waye ya fi tarin abubuwan haka? Yanzu da muminan kuma da waɗanda ba muminan ba a cikin, waye ya fi tarin haka duka baki da? To wai, to kuma wannan fa ba a ce kuma duk wanda kaga Allah ya bashi kuɗi ya bashi ayan kuma ka ce to ga irin ta. Shi dai sai abin sai ga in ya ba Allah kuma wannan alheri ne Allah ya bashi. Amma wai mafi yawa dai Allah ya yi haka ne don ya kama kafiran nan. Balla ya shuruna, ba sani ba. Haza al-istidraj, wannan istidraji ne, kamun gane muka yi musu. Al-istidraju, abin da ake cewa istidraju, an yakuna al-abdu, bawa ya zamanto munhamikan, mai kutsawa ne fi ma'asiyatin lahi, a cikin saban Allah, bai tsoron yin saban Allah. Wai yudihi alkhairat, Allah kuma ya tabashi alheri, a gan shi maya maya, ƙara kutsawa yake cikin saban Allah, Allah kuma ƙara bashi yake, min malin, na daga dukiya, wa banina, da yaya. Fa yazunnu, sai ya zaci anna Allah arada bil khair, ai Allah ya nufin alheri da shi, ko ya fi ƙarfin Allah ma, ko kuwa da sabo ne ai da ban samu komai ba. Wala yuridu bihi illa halaku, a Allah ku halaka yake so da shi, halaka yake so da shi. Li'annahu, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yumhilu, yana dakatawa, wala yuhmilu, amma bai yafe ba. Allah zai iya daga ma kafa amma kuma bai yafe ba, tabaraka wa ta'ala. La yafutu ahadu, dan Allah ya san ba wata rana da zaka tsere masa, ko shekara nawa kai ba ka tsere masa ba, ko la fi duniya wa la fi akhirati, ba za ka tsere a nan duniya ba, ba za ka tsere a lahira ba. Mu bayi mu muke gaggawa, saboda mu muna tserewa ko ku abu ya tsere mana, ko mun mutu ba abu mun tsere masa, ko shi abin ya mutu ya ba mu, ya tsere mana, duk ba ɗaya a wajen Allah. Mu a haukanmu ma idan mutum ya mutu ma an je an haɗu, ya kuma haɗuwa da Allah ɗin duk baki ɗaya ko. To kuma wannan ‘ya'yan da kaza kaza kuma dai fitina ne shi ma, shikenan dai zuciyarka ba ta zauna lafiya ba, kullum waccan fitina daban, kullum waccan fitina daban, ka gani? To kuma nan ai gashi nan Allah ya ma kuma wani jarraba ita ma bala'i na duniya kenan, kullum tsoron kaza, kullum tsoron kaza. Abin mamaki ka ga sai ta can mai dukiya an ce ciwon yunwa ya kama shi, saboda lokacin da za a zauna a ci abinci ma ba a samu ba, lokacin da za a yi hutu ba. Kai kwa talaka bawan Allah, ba wai Allah so ake ba, ma'ana kai ta baccinka da munshari, ka kwanta a bakin titi, ka kwanta a duk inda gashi ko ba dama, ba dama duka baki da. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan ƴaƴa alfahari ne, alheri ne, amma za a zo lokacin da yawan su kuma sharri duk baki da. Yawan dukiya da alfahari ne, ka za a zo lokacin da yawan su sharri ne. To ka yi ƙoƙari idan Allah ya baka yawan ƴaƴan, idan Allah ya baka yawan dukiya, ka tafi da shi cikin Allah duk gaba ɗaya. Addinin nan sunan babanmu duk gaba ɗaya Annabi Ibrahim alaihi salam. A wata ruwaya ma shi ya ambace mu ma musulmi, ko Allah ya ambace musulmi. Ya yi abubuwa, to kai ma ka kwaikwaya. Ga kuma manzo Allah na sallallahu alaihi wasallam ya ba da kansa a jefa a wuta cikin Allah, ya haƙura. Ya ba da ɗansa lil qurbani dan ibada ta Allah, dan ibada ta Allah. Ya ba da dukiyarsa ga baƙi da lamarin Allah duk ga baki ɗaya. To ya ba da zuciyarsa ga hadaran Allah. To kai ma an gane shi kenan, ba abin da zai cuce ka duk ga baki ɗaya.
Ba abin da zai cuce ka ko? To ba haka ba ne kamun ga muke yi musu.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Amma innal ladzina, ka in an faɗi kafirai sai a faɗi musulmi, an faɗi masu laifi kuma sai a faɗi bayan Allah na hadaran Allah duk gaba gida. Innal ladzina hum min khashyati rabbihim, kaga wa'annan da su a cikin tsoron ubangijinsu, kaufihim, tsoron ubangijinsu, mushfiquna, masu tsoro ne, khaifuna, masu tsoro ne, min azabi, daga azaban Allah.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Kuma su ne dai wa'anda suka yi imani bi ayati rabbihim, da ayoyin Ubangiji, shine Alqur'ani.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Su ne wanda suka yi imani bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu Alqur'ani, shine Alqur'ani ko, yu'minuna, sun yi imani da shi, yusaddiquna, sun gaskata. Wallazina hum, su ne dai wa'anda bi rabbihim, ga ubangijin kuma, la yushrikuna, ba su haɗa kowa da Allah, ‘yan hadara ne duka baki ɗaya, sun riga sun yi tauhidi, qul huwallahu ahad, sun yi tauhidi, la ilaha illallah, ba su haɗa komai da Allah, duk a aujanna komai ƙanƙantarsa, ko ƙwayar zarra ce ba su haɗa ta da Allah ba tabaraka wa ta'ala, bare kuma komai girmansa duka baki ɗaya, ko al'arshi ne ko kan girma ko to duk ba su haɗa shi da Allah ba. La yushrikuna, ai la ya'buduna sharika, ba sa bautawa wani Allah Tabaraka wa ta'ala ma'ahu, tare da Allah Tabaraka wa ta'ala.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Su ne dai su dai wa'annan mu'mine ko, wallazina yu'minuna, su ne wallazina yu'tuna, su ne masu kyauta, yu'tuna, suke ba da kyauta, ma atau, abin da suka bayar din, minas sadaqati, su ne suka ba da abin, suke bayar da abin da suke bayarwa, minas sadaqati, na daga sadakoki, wal amalu salihati, da ayyuka na kyau, hadiyoyi da kyauta da komai da na taimako da wa qulubuhum wajilatun, amma zuciyarsu tana cikin tsoro. Ba ma wai girman kai za su yi wa Allah ba, a'a, suna cikin tsoro. Ka'ifatun, zuciyarsu tana cikin tsoro, Allah tuqbala minhu, ka aje ba a karɓa daga wajensu ba. Annahum, kuma cewa su, ila rabbihim, zuwa Ubangiji su, raji'una, masu komawa ne. Tayaqqanu, sun sakankance a burju a komawa ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Ulaika.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ulaika ai al-mawsufun, wa'annan ababan sifanta da wa'annan sifofi masu kyau ɗin nan, yusari'una, lalle suna yin gaggawa. Kaje can wani waje Allah ya ce mana sari'u, ku yi gaggawa din, to wa'annan sun yi wannan abin da aka hore su, fil khairati, cikin alheri, wa hum laha sabiquna, kuma su masu tserewa ne, amma sun ci sun tsere. Zukira fi hadhihi al-ayatu, an ambata a cikin wannan aya, annal muslimina, cewa musulmai, allazina hum mushfiquna min khashyati rabbihim, su ne masu tsoro saboda tsoron ubangijinsu, wa yu'minuna bil qur'ani, kuma suna inda suka imani da Qur'ani, wa yu'tuna ma atau, su ne masu bayar da abin da suka bayar, min alkhairati, na daga alkhairai, wa qulubuhum wajilatun, amma zuciya tana cikin tsoro. Addu'a za su dinga yi, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Sa'alat Aisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana haza, ma'anar wannan aya, atau menene, wanda suka bayar, wallazina yutuna ma ataw qulubuhum wajilatu nan ila rabbihim raji'un. Me ma'anar wannan aya? Sai da Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ma'ana haza, me ma'ana wannan? Al-insanu, ma'ana su ne waɗanda suna kyauta kuma suna cikin tsoro, saboda sun je sun yi sako, yanzu kamar kafara suka bayar kenan ko, saboda tsoron saƙon da suka yi. Al-insanu ya tilma asiyata qalbuhu wajilatu, wato yanzu idan mutum ya zo sako zuciya tana cikin tsoro, ba shine Allah yake ba wannan kirari. Ala kalla, sai manzo Allah ya ce duk ba da wayannan ake ba, ɗan tsarkin da su ake. Inna mallazi ya'malu khairati, wanda ya aikata alheri shine mai tsoron, wa qalbuhu wajilun, zuciyarsa tana cikin tsoro. Almukhlisuna, masu tsarkin zuciya, a kawafu, sun fi tsoron Allah, idza amilul khaira, idan suka aikata alheri, akan shaidani in yayi shaidanci. Kaga dai duk wanda ya shaidanci a tsoro yake, ya san dai ya taka, amma su kuma na Allah sun fi shi tsoro in sun yi aikin alheri, saboda yanzu shi kam ya san ya taɓo Allah Tabaraka wa ta'ala, zai ta zo istighfari. To su kuma 'yan fadan Allah ne, Allah ya ajiye su masu hidimansa da kaza kaza.
Yanzu abin nan da suka bayar, su ma Allah ya ce musu sai sun yi ikilasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Kuma Allah ya ce sai sun yi ikilasi. To yanzu sun yi wannan, riya bata shiga ba? Idan ma sun san ta shiga ko wani abu ya shiga, yanzu an karɓa ko ba a karɓa ba? Yaya kaza? To kaga su mumune kullum a cikin wa kansu hisabi suke, a cikin alheri suka yi ba. Kai kana ta goda, kana ganin ai wayannan ai aljanna kawai duk gaba gida. Shi ko yana cewa Allah ya sade, Allah ya sade, Allah ya sade, Allah ya sa dan shi na yi, Allah ya sa dan shi na yi. To don haka almukhlisuna, su ma tsarkin zuciya ɗin nan ko a kawafu, su suka fi tsoro idza amilu alkhaira, in suka aikata alheri, minhum, daga fasikanca, idza amilu sharra, in suka aikata sharri. Shi da ma yake kasasshiyar zuciya ce da shi. Li'anna alkhaira mashrutun, domin alheri amma sharadi, fihi al-ikhlas, akwai mashrutun fihi al-ikhlas, an sharɗanta sai an yi ikhlas a cikinsa, wasalamata, da kubutan aikin, min kulli illatin, daga dukkan illa. Fa in kana kazalika, to in haka ne, fa huwa maqbulun, in dai ba aka yi ikilasi ba wata illa a ciki, to karɓaɓɓe ne. Wa illa, in ba haka ba, fa anta fi shakkin, kai kana cikin kokonto, hal huwa maqbulun, wannan karɓaɓɓe ne, am gairu maqbulun, ko ba karɓaɓɓe ne. Fa ala haza alwajib, to abin da ya ja musu tsoro ɗin nan kenan, min zalika ya til insanu bil khairi, dan adam zai zo da alheri, wa huwa ka'ifun, amma duk da haka yana cikin tsoro, Allah ya kubala min, ka ya zama ba a karɓa a cikin sa ba, saboda yayi ikilasin nan dai kaza. To ikilasi dai a ce ka airiya, ka yi dan Allah kuma iya ƙarfi. Wajibi duk ba wannan a ciki, zakka ko menene duk ba zancen ikilasi, dole ma ka bayar ko baka ikila iriyan ma. Ana son zakka ma za ka yi ta, ka kira yan TV da yan rediyo da waye duk ka zo su haska don wayansu shauran masu kuɗin su gani, su ma su koyi. Kuma ita ba ka da wani abu da zaka ce kayi ka ɓata, ita ba ta ɓaci. Kayan wani ya taɓa ɓaci a hannunka? Ba na Allah ne ita, kayan Allah ne. To wannan naka da kai niyya alheri kuma, to shi kake ɗan tsoro, to wani abu ya shiga shi kuma wannan sai aka ce in zaka iya ka ɓoye shi. To kuma ba laifi da inda kuma ka ɗan yi ɗan wa'yansu abubuwan daidai yake ta addu'a da Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, abin da ake nufi kenan.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Wannan yabo ne ga su muminai, duk da gashi sun yi wannan alheri, amma kuma suna cikin tsoro, suna cikin addu'a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Za su yi daidai da wa'yancan kafirai fasikai masu yi wa Allah riya cikin ibada da komai ba. To wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa nafsan kai rai illa wus'aha, sai a iya ƙarfinta, ɗaƙataha, iya ƙarfinta. Ba ma ɗora rai sai iya ƙarfinta. Dama tun farkon ayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faffada gashi, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, ko da an yi irin wayannan magana. To haka shari'a Allah take. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani, ya shiryar da mu, ya yafe mana, ya sauƙaƙa mana. A kowane waɗannan guda huɗu, kowane na yanayi aka shiga, ɗaya daga cikinsu zai yi aiki. To don haka ba ma ɗora rai abin da ba ta iya ba, ɗaƙata hako. Kamar la yastadi, duk wanda ba zai iya ba, an yi salliya ƙa'ima, duk wanda ba zai iya sallah a tsaye ba saboda rashin lafiya ko saboda tsufa, to shikenan, falyusalli jalisan, yayi sallah a zaune. Tsoho ana cewa ya fara tun daga shekara 60, tun daga shekara 60. Idan mutum ya shekara 60, to shikenan, yanzu wannan sauƙi ya soma a kansa. Idan ba zai iya ba, mai rashin lafiya ba, mai rashin lafiya ko ɗan yaro ne, ko yanzu ya balaga, in dai ba shi da lafiya, sunansa tsoho kawai. Shi ma ya ga mutum da ƙarfinsa da komai, amma sai an kakkamo shi yana rangaji, shi kenan ya zama tsoho shi ma ko. To ana nufin dai ɗan shekara 60, yayin daga shekara 60 ɗin nan zuwa sama sunanka tsoho. To in ka kasa sallah a tsaye, to ka yi a zaune, Allah zai baka ladan a tsaye kai duk gaba gida. Wa man lam yastati an yasuma, wanda bai iya azumi ba sabida rashin lafiya, ko sabida haila, ko sabida shayarwa, ko sabida ciki, mai ciki, ko to ko sabida tafiya, sabida zai sha wuya, to falyakul, ya ci abincinsa. Ai idza kana maridan, idan mara lafiya ne, hatta ajiza an sawmi, Aw musafiran, ko matafi, fa ajaza an sawm, ya gagara yin azumi ko shi kenan Allah ya ce ya ci. Wa anta sumu khairul lakum. Wa'ansu kuma suka ce in zai iya yayi, saboda Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum duka baki da. To ka kiyasta shauran ibadodi haka, ka kiyasta shauran ibadodi haka. Hajji in ba za ka iya ba, na wani ya ma. In ba za ka iya ba rashin lafiya kuma baka da abin, shi kenan dinga zuwa juma'a ta garin kullum kana zuwa, duk juma'a kana zuwa haji. In rashin lafiya ta ba za a iya fita juma'a ba ma duka baki da, to a nan cikin gidan naka ko a nan masallaci in kai sallah asuba, ita zikiri, ita zikiri har rana ta fito. Idan rana ta fito kai nafila raka'a biyu, daidai yake da hajji da umra cikakku cikakku cikakku, in ji shari'a. Daidai yake da hajji da umra. In ba za ka iya sallah a tsaye ba, iya a zaune. In ba ka iya a zaune ba, iya a kwance. Kwancen ma in ba ka iya wani motsi ba, iya a zuciya. Inuni ko da ida ko da abu imani. Allah ya kawo. Ita dai bata faɗi ba a kowane hali. Sai dai kuma mutum ya kai kuma shikenan ya shafe a hadaran Allah kuma ya yi indimas. Bai san ma me ake kaza kaza. To yake ya dama saduwa sunanta. Da to yanzu ya sadu shi. Shi kenan wanda ya mutu ya sadu, wanda kuma ya shafe irin wannan, Allah ka ba mu lafiya, shi kenan ya sadu, shi kenan sallah ta faɗi. Amma dai in kana ɗan jin ka gaka, kana iya ɗan nishi ɗin nan, to ko a kunnensa ne a zo a ce lokacin sallah ya yi, shi kenan a gaya ma haka, kar ku dame shi, lokacin sallah ya yi, shi kenan shi ya ji. Kuma yanzu shi sallarsa irin ta 'yan hadara mara lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin kiyama zai ce da mutum, na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Ta, auzu billahi. Kai rabbul izzati ka wane bai yi rashin lafiya ba, da ka zo ka gaida shi da ba ka same ni a zaune tare da shi ba. Allah ka ba mu lafiya. Amma wai kasaitar mara lafiya ta kai Allah yana tare da shi. Walaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mun fi kusa da ku zuwa gare shi, sai dai ba ku gani. Ido ne da ku amma ba na ganin hadara ba. Amma muna nan tare da shi. Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya isa girmamawa. Kuma amma duk da haka ba kake roƙar rashin lafiya, bala'i ne, Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce ku roƙa wa kanku bala'i. Kai ta ƙoƙari kana da lafiya ma ku zama kuna tare da Rabbul Izzati. Ba yi kana Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu kuma ma'iyarka Allah. Ka ba mu lafiya, ka ba mu tarayya da kai, zama tare da kai Allah. Ka ba mu lafiya, albarka annabi. To kaga idan ba ka iya rashin lafiya, idan ba ka iya sallah, to mara lafiya kenan. Haka azumi, haka kowane irin ma abu. In ba za ka iya nau'i kaza ba, ka yi nau'i kaza. In ba ka yi nau'i kaza ba, ka yi nau'i kaza. To.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Waladaina kitabu, littattafan ayyukansu su bayi kafiran nan, ko kowaye ma, littattafan ayyukan bayi duka baki ɗaya, ladaina yana nan a wajenmu. Allah ya ce littattafai suna nan a wai girmama su yayi su ma. Suna hannun mala'iku wa'inda duk aka ɗaɗɗorawa, amma kuma suna hannun Allah Tabaraka wa ta'ala kenan ko. To littattafan ayyukan suna nan a wajenmu, yanduku bil haqqi, kuma wannan ga abin da mutum ya aikata, wa huwa Lawhul mahfuz, shine allo abin kiyayewa, tusdaru fil a'mal, da ake rubuta ayyuka a cikin sa. Kuma ko wa'annan littattafai da aka ce kowa ga su nan, Raqib yana da nasa, Atid yana da nasa. To duk abin da kai an riga an rubuta, kuma za su faɗa ma gaskiya, ba su ƙara ma komai ba. Wahum ai annufusu, su wa'annan rayuka ɗin nan, la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, shay'an minha, daga wani abu daga cikin ta. Wala yanqusu min sawabil a'mal, ba za a tauye musu ladan ayyuka ba na alkhairat, na ayyuka na alherai. Wala yuzadu fi sayyi'ati, ba za a ƙara cikin zunubin su ba.
بل قلوبهم في غمرة من هذا.
Bari dai qulubuhum, zukatan alkufar kafiran nan, fi gamratin, tana cikin jahilcin wannan, min haza, daga wannan alqur'ani ɗin nan, qur'ani ɗin nan. Ko kuwa sun jahilci cewa ana ta rubuta wannan laifi da suke, shi sa suke ta yi, su ta yi, su ta yi, sun jahilci ba a rubutawa. Ko kuwa sun san da hakan dai, amma kuma suke kutsawa, saboda suna ganin kamar sun fi ƙarfin azaba din gaba ɗaya. Da mutum ya yi alheri ya gode wa Allah, duk in ya ɗaya za a rubuta ma 10. Da mutum ya yi niyyar ya yi sharri, mala'ikan daman mai rubuta alheri zai ce da shi kakka rubuta, bari ƴan wa'yan sa'o'i ko ya tuba. Har in aka shige lokacin da suka bashi, to ya za a yi, to rubuta. Ba dan dai an so ba, amma ɗaya tak za a rubuta. Abun mamaki, ɗaya, ɗaya, ɗaya ɗin nan kuma da wata rinjaye duk abu ya In ya nemi gafara kuma Allah ya shafe. In mutum ya yi zunubi ya ƙi tuba har suka rubuta, rubutun ba wai rubuta za a yayi zunubi ba haka, a'a, ɗiga baƙin tawada za su, baƙin abu ne kamar inki za a ɗiga. Idan ya tuba sai a wanke, in ya ƙara ya ɗiga. Yanzu ka dinga ɗiga wa farin kaya baƙin tawada, kana wankewa, ka ɗiga ka wanke, ka ɗiga ka wanke. Wata rana za a ga farin kaya yadin ya zama, wata rana yadin sai ya dafe, to ya yi rainu kenan. Wannan kuma shine rainu, da zunubi ne kai. To har kuma wata rana ba zunubin a sama, a kuma akwai rainu, yanzu ya dafe ya yi tsatsa. To nan kuma ba istighfari ba zunubi ne bare ka ce istighfari zai iya abubuwa. Nan kuma sai ka sa sanfaifa, sai an kawo bleach ko farazon, ko sai an kawo farazon an zuba an jika kayan a ciki ya jiku sosai. To nan sai ka sa sanfaifa, li kulli shay'in saqala. Manzo Allah sai komai yana da sanfaifa da ake gogewa da shi. Sanfaifa zuciya zikirin Allah. Nan kuma ya kayi ta zikiri da yawa, kayi salatin annabi da yawa, kayi la ilaha illallah da yawa, kayi ma'arifa, to sai ta zama farazon kuma sai ta wanke can tsatsan nan gabaki ɗaya, dafe wannan gaba ɗaya sai ta wanke shi. Littafi yana nan yana rubuta, Allah ka rubuta mana mai kyau, barka annabi, ka datar da mu ga aiki mai kyau. To
ولهم أعمال من دون ذلك.
Kuma suna da wa'yansu ayyuka ma ko da suke aikata min duni zalika, kuma bayan wa'annan almaskuri da aka faɗa lil mu'minina. Su muminai suna da wani ayyuka ma na kyau na daga aikin zuciya. Dama ayyuka akwai aikin jiki gaɓai wanda za ka ga yayi, akwai aikin zuciya kuma da ɓoye yake ga sai shi da Allah tsakaninsa. Azumi yana daga cikin wannan, da haka Allah ya ce azumi nasa ne. Azumi ba wani aiki ne na gaba da ake gani ba, saboda duk ibada yi ne, yi ne, duk ibada yi ne, amma azumi kuma tarku ne, bari, kakkaci, kakkasha, kakka sadu, kakkai magana banza, kakkai ka duk wa ibada ko kayi ruku'u, kayi sujada, kayi zikiri, kayi kaza, shi ko wannan kakkai, kakkai, kakkai. Da haka Allah ya raba shi da hadaransa, saboda hadaran Allah ma babu ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kaza, sai Allah ya tabbata. Ba waje da ya zauna a ciki, ba kaza kaza sai Allah. Shi ma azumi ba ka, da haka Allah ya raba shi da hadaransa. Wannan kenan. Kuma shi azumi dan ka fito ma kana takama ka ce kana yi, duk dai ba burgewa ba ne. Wa ya san me ya faru a ɗaki? Wa ya san me ya faru a ɗaki? To da haka ladansa yake da abu. To su ma muminan nan suna da wa'yansu ayyuka masu kyau da suke, ko ka su ma kafiran nan duk wannan mugayen abubuwan da aka faɗa ɗin nan suna yi, suna da wani aiki ma da suke yi, mummunan aƙidansu da mummunan aikinsu. To
هم لها عاملون.
su masu aikata ta ne ko fa yu'azzibuna alaiha, kuma za a azabtar da su a kanta. Haka in muminan ne kuma za a ba su, fala ta'lamu nafsun ma ukfiya anhum, ma ukfiya lahum min qurrati aynin jaza'an. Yanda wannan aikin nasu ya ɓuya ba a sani ba, Allah ya ce haka na ɓoye musu wani lada da wani alherai da ba wanda ya sani, sai an je lahira sannan za a gani. To yaushe suka cancanci wannan a ce ai sun yi wa'yansu ayyuka kuma ba ku sani ba duk ga baki ɗaya. To yana daga ciki ka ɓoye abu iya ƙarfinka. Yanzu ka sa mutum aiki, ka sa mutum aiki faskare, kyan wannan faskare ka ba shi ₦10 masala misali ne. To sai ka ba shi ₦15, yana ta nago, ko ka ba shi 20, yana ta nagode nagode, ce ba komai tafi za ka ya ce kai yau na samu wani mai kuɗin banza, yana samu wani mai kuɗin banza, ya banza ake samu, kaga abin da ya bani kana shi maimakon ma yabo shi zagi ne ma zai yi, wai a banza ka samu, don haka baka san ciwonsa ba. Kai kuma ka kudurce wannan ɗayan sadaka ne. Kaga yanzu ka yi wata sadaka da damanka ba ta san mai hagunka ta bayar ba, za a dinga ganin kamar ka biya lada ne ko ka biya abu ne kaza, amma dai ka ɗan ɗora a kai. To hanyoyin dai ɓoyewa, ko kuma ma dai ka yi fana'i ka ga Allah ne mai bayarwa, shikenan ka huta.
Yanzu ba zancen girman kai, ba zancen kaza ka shi kuma Allah ya bayar ko a sarari ko a ɓoye ko a dare ko rana ko duka yi duk gaba ki da. To suna da wayansu aiki ma akwai kuma Allah zai saka musu da shi.
Hatta iza akhazna mutrafihim bil azabi iza hum yaj'arun.
Hatta iza akazna, suna da wayansu ayyuka ma na banza a ɓoye ko da suke yi, kuma za a saka musu akan su. Hatta iza akazna mutrafihim, haddan har muka kama aganiya ahum, mawadatansu, wa ru'asa ahum, da shugabanninsu. Duk mai aikin banza daidai ɗaya ne. To amma wai idan ƙarami ya ji an cafki babba, ai kaga ya fi bala'i ko? Abinda kaga an kama babba, Allah ya sauke, ya fi ka kuɗi ya kaza, an ce an cafke shi, ya fi ka mulki, an ce an kama, to kuma kai ba ya ce to fa mutum ya shafa a kansa ruwa. Idan suwana suwana ma an kama su, ya waye kuma wani? To don haka Allah ya faɗi manya, amma duk shegun waɗe ne kawai duk gaba ɗaya, da manyan da ƙananan da talakawan da abucin da dai duk kafirai ne duk gaba ɗaya. To har muka kama mawadatan nasu da shugabannin nasu bil azabi, da azaba, bi saifi, da takobi, shine azaban na ranar Badar. Ranar Badar aka kashe manya-manyan Ƙurayshawan duk gaba ɗaya mutum 70, aka ɗaure manya-manyan su mutum 70. Ba kuma yanzu talakawa Maka ai sai bi sun san yanzu lamarin nan na Muhammad ya fi ƙarfi, in dai irin su Abu Jahil, in dai irin su wane, in dai irin su wane an kashe su ko kuwa an ɗaure su, to kuma waye ya isa? Idza hum yaj'aruna, sai ga suna kururuwa, yadujuna, sai ga suna ihu suna ruri. Wai yuqal lahum, sai a gaya musu dan ba su kuka.
La taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun.
A yau ihu ba naku ba ne, ai ka ku yi yadda kuka dinga ihu ɗin nan kuna kafirci sai musuwa ne ko kuwa ya to yau ihu ba naku ba ne. La tasruku, ka ku ihu yau, al yawma, yau ranar lahira ce yau. Fasbiru aw la tasbiru sawa'u, ko ku haƙuri ko ku haƙuri daidai, kyau ma dai ku dake mana yadda kuka dake kuka yi tambelan ku a can duniya, ai nan ma kyau kuce za ku dake, ba kuma nan ku yi ragwanci ba. Ai ka ku yi ihu ma, innakum minna la tunsaru, ba wani wanda zai zo ya taimake ku a wajenmu, ba wanda zai zo ya ƙwace ku a wajenmu. Ai la tumna'una min al'azab, ba za a iya hana mu muku azaba ba.
Kad kanat ayati tutla alaykum fa kuntum ala aqabikum tankisun.
Me ya jawo haka? Duk rahaman nan ta Ubangiji da kyautan nan nasa da karamcin nan nasa duk gaba gida, saboda sakamako ne aka yi musu. Karkana ta ya ci ayoyina ta kasance min alquran, na da Qur'ani, tutula alaikum, ana karanta muku ita, fa kuntum ala aqabikum tankisu, amma duk da haka kuka juya akan digadigan, kuka juya baya, turja'una qahqara, kuka juya baya saboda girman kai da rashin girmama ayatawa. Da haka mutum ya kama hujja da aya haɗari ne. Ba farko za ka yi guguwa ce ba ruwanmu da wannan ko ba ruwanmu da wannan, a'a, bai sha hankula, lalle haka aka ce, haka aka ce, kaza aka ce, to amma ka ji ni ko wanda nake kai shi ma ka ji ayarsa, ka ji hadisinsa, kuma ka ji abin da malamai suka faɗa, sun ce ma nawa ne rajihi, naka ne marjuhi, nawa ne wanda ake gabatawa, naka ai baya da shi, nawa ne ya soke naka, to washe zan tashi daga nawa mu koma naka? Gaskiya ne abin nan da ka faɗa duk gaba gida. In aka yi ka to kaga malam, tunda dai kai ma gashi ka ɗan ka abu, je ka bi, ka ƙyale ni ma akai, hisabi yana can wajen Allah ranar lahira kuma duk gaba gida. In ka ƙi bin na malaman, in ka ƙi bin kaza kaza, to kan mutum ya dinga mu ba ruwanmu da wannan aya ko wannan haɗari ne babba. To ayoyi na ana karanta muku ita, karkana ta tutule alaikum ko fa kuntum ala aqabikum, sai ku juya akan digadigan ku, turja'una alqahqara, sai ku juya baya.
Mustakbirina bi.
Kuna masu girman kai anil imani, a bisa karɓar imani bi. Dama shi ne girman kai ko an ce wai girman kai dan ka sa kaya mai kyau. Sahabbai su tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, yanzu mu sa kaya mai kyau, mu hau doki mai kyau, mu zauna gida mai kyau, mu zauna shimfiɗa, shine mai girman kai? Manzo Allah ya ce a ba shine ba. Girman kai kin gaskiya da zalunta halitta, wannan shine girman kai. Sai dai shi abu mai kyau ɗin nan ya fi jawowa a yi, amma ba wai shine ba. In ran da ka sa mai kyau din malam nan ka fi ma ladabi, in ran da ka hau abun mai kyau din malam nan ka fi girmama yan uwanka muminai, In ran da ka shiga gida mai kyau ɗin malam nan ka fi buɗe ƴan uwanka muminai duk gaba gida, ya shi kenan. Je ka gina ko me kake so ma. Amma kuna zawiya ɗaya, kuna wajen zikiri ɗaya, a kwana ɗaya ba, ran da kai gida mai kyau ka kulle ka ce nan ba zawiya ba ce, ka wani ma muridi ya matso nan wajen. Ai kaza kaza kaza. Ai wannan ya jawo ma girman kai. Kana sa kofilin ɗinka ana zama a yi zikiri a hadara da kai da nan da ka ɗan so masa goyal kuma ka matsa, kai ba za ka zo inda kwarkwata take ba, kai ba za ka zo inda wari yake kaka. Ai wannan ya ja ma girman kai. Ba shi ne girman kai ba, amma kuma galibi abu ne da yake kaiwa. To masu tsoro ma ya suka bashi. Amma in Allah bai sa kana da cikin wannan ba, ka san wannan ba zai ce ka shi kenan kai. Da kai ake tafiya ko ina da yanzu kuma ka yi mota mai kyau, a kai ba za ka shiga, kai ba za a shiga ma mota ba. A mota ka ta zama irin motar Shehu Usman Bashir radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi, jirgin faila kenan ba ta cika. Allah ya sa dama 405 ɗin nan ce mai irin wannan tagoro ɗin nan mai jiki mai kyau, tana da faɗi. Kowa aka gani akan hanya sai an ɗauke shi. Shehu mota nan ta yi matso matso. Shi ma na waje na ta shehu na yi muku uzuri don Allah ya gani shi ko to shehu ya ga rafi Allah, Allah ya ba mu albarkar su. Allahu akbar. Koman su ba na muta matso matso matso. Har wani shasha ya gungu shi kuma zai kori jama'a ya kai ba irin mota Usman Bashir ba ce mota ta. Tafi da ka gani to kowa ya faɗi matsayinsa. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ranar Tabuka manzo Allah ya ce to kowa ya yi ƙoƙari. Sai na Abubakar ya kawo dukiyarsa gaba ɗaya, zinare 4,000. Me kama musu? Ya ce na bawa me kama wa iyalin kai? Ce Allah da manzon Allah. Na ba musu Allah da manzon Allah, ba komai ba dai sai Allah da manzon Allah. Manzon Allah ya ce Allah ya gode, Allah ya karɓa. Allah ya sa sai na Umar ya ce Allah ya sa ina da kuɗi ni ma ran. Sai na Umar shi ma yana da zinare 8,000, sai ya raba biyu, sai ya kawo. Me kamar wa iyalin kai? Ce na bar musu rabi. Manzo Allah ya ce Allah ya sa albarka a ciki. Matsayin ku matsayin kalmomin ku, matsayin ku matsayin maganganun ku. Ko matsayin ku sallallahu alaihi wasallam, matsayin ku matsayin maganganun ku. Wannan na ba Allah da manzo Allah, wannan kuma na bar rabi. Allahu akbar. To da ya gani, to in wayannan duk ba sa ba komai, wayannan kan ci mai kyau gashi, wa amalu sali, kai aiki mai kyau, ka sa mai kyau ya zaman toran nan ma ka fi kankan da kai, ka hau mai kyau rannan ma ka fi kankan da kai, ka zauna akan mai kyau rannan ma ka fi kankan da kai, duk ga baki da rannan ma ka fi kankan da kai. To wannan duk bai cuce ka ba. Amma in ya zama ma kuma abin da za ka yi wa bayan Allah, talakawa, bare yan hadara, bare ahalullahi, kuma ka yi shimfiɗa mai kyau da ita za ka yi musu girman kai, ka yi mota mai kyau da ita za ka yi musu girman kai, kaza kaza, zuciyarsu ta karye ko ka wulaƙanta su, sai kenan kuma haɗari ya faru duk gaba ɗaya. To wannan kenan ko yawa.
سامرا سامرا تهجرون.
Ga girman kai ko ana su juya ko mustakbiri na bi kai suna girman kai da shi. Bilbabi ɗin nan suna girman kai da shi, shi ne kila da ɗakin Allah, mu ɗan ɗakin Allah ne, ɗan Maka ne duka, ko bil harami, ai mu ɗan haramu ne, ba kowa mu ne na Allah, kowa ba. Ko Yahuda sai sha'abullahi muktar, mu ne jama'an Allah wanda ya zaɓa, ko nahnu abna'ullahi wa ahiba'u, ko mu ne ƴan kaza. Duk abin da zaka raba kanka da shi alheri ne. Ɗakin Allah alheri ne, haramun Allah alheri ne, ka ce kai na Allah ne alheri ne, ɗan hadara ne kai, arifi ne alheri ne, kai ɗan faila ne alheri ne, a kuma kai sharri da wannan kuma sharri ya zo ko sharri ya zo ba. To wannan aya ta samu mutum, ka raba kanka da wani alheri ka dinga sharri da shi, shi kenan bai amfane ka ba. Yanzu mutanen Maka duk da girman Maka ɗin nan, duk da garin Allah ne, duk da kaga mun yi bayaninsa duk gaba gida, an kuma bai amfane su ba. Raba kan suka da shi sai ya zama duk abin da ya zama wa wani shiriya zai zama wa wani kuma bata, shikenan ka huta. To ka yi ƙoƙari kai ya zama ma shiriya. Ba abu kaman Qur'ani, amma yudillu bihi kafiran wa yahdi bihi kasira. To kuna yin girman kai da wannan ɗaki, bil harami, bil baiti, da ɗakin Allah na, aw bil harami da shi.
Bi annahum ahlu, dan su yan garin ne, fi amnin, suna cikin aminci, bi kilafi sa'irin nas, sabanin shauran mutane, fi mawaɗin a duk inda suke. Samiran, kuna zama hirar dare, jama'atun, kuna jama'a, ya tahaddasu na bilaili, duk jama'a za su yi hirar dare, ita ake cewa Samaru, hirar dare. To ga girman kan garin, ga girman kan kaza, kuma kuna zama ku ta hirar dare, tuhujuruna, kuna yasasshun magana, ku raba dare kuna yasassun magana da ba ta da amfani, ba ta kawo muku amfani a lahira ba, ba ta kawo muku amfani a duniya ba. Sai ma dai kun zauna kuna hirar daren nan ne don a shirya sharrin da za a yi da rana. Galibin kaga an yi abu da rana, da daddare aka shirya shi. To kun zauna kuna wannan hirar daren nan ne, ta taƙawwaluna, kuna ƙagen ƙarya, taquluna ghayra alhaqi, kuna faɗa ba gaskiya ba, fil nabi, cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa fil qur'ani, da cikin qur'ani. Wannan shine alamar mutanen Makka, ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma cikin dare za a zauna da ai ta shirya ya za a yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya zargi kafirai akan hirar daren su da suke yi cikin kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kin Qur'ani. Wannan ta jawo dukkanin bayan Allah suke kin hirar dare. Kuma hadisi ya zo ma wakila wa ƙala, da an ce ya ce. Galibin shawanan za su fasara wakila wa ƙala ce da hirar dare, da hirar dare, da hirar dare. To hirar dare ta kasu kashi-kashi. Idan hayaniya za ka zauna kai ta yi, ba za ta jawo ma amfani a duniya ba, ba ta jawo ma amfani a lahira ba, wannan haramun ce. Ka je kai kwanciya ka kai bacci ya fi, baka samu kowa ba. Kuma galibi kowane lokaci ma kana jiran, kana zaton mutuwa ta iya zuwa ta ɗauke ka, amma galibi ka fi zatanta in ka kwanta bacci. Ka fi zaton mutuwa in ka kwanta bacci, saboda bacci kanin mutuwa ne. Ranka sai ya tafi hadaran Allah. In Allah ya ga dama ya riƙe wadda za ta mutu, wadda za a sako ta kuma a sako ta. Kuma galibi dare shi ne wuri lokaci mai duhu da kowane fitinanne zai iya shirya kaidinsa, da ake ganin addu'o'i da kaza kaza. To kai ɗin nan galibi idan ka kwanta, gaɓoɓinka kwantawa za su yi da kaza, jini abu, wani daga nan kuma wani abu zai same shi. To kai da ka san wannan, Allah zai iya karɓar ranka a cikin baccin nan. To kyau ya zama ƙarshen magana ka da za ka kwanta baccin nan ya zama alheri ne. Na ga sallar ishana, ga sallar ishana, ya zama ƙarshen sallamarka da Allah, fitowa daga fadarsa. To ka zo ka kwanta bacci shikenan, ko ka mutu, ka mutu lafiya ƙalau, ka yi sallar isha an wanke ka, an yi komai. Amma ka yi sallar isha an wanke ka daga zunubi gaba ɗaya, ka fito, ka zo ka kuma zama, kafin rabin daren nan ka yi zunubin da ya fi na ranar ma gaba ɗaya. Ka yi zunubin da ya fi na ranar nan ma gaba ɗaya. Kuma haka ana gyangyaɗi, ana gyangyaɗi, za a raba, ana, ka zo ka hau shimfiɗa shi kenan kuma ka kwanta sai ƙarfe 10 na rana ko kaza kaza kaza. Da haka wannan bala'i ne ba na abu ba. Kila ka iya mutuwa a cikin baccin nan, ko dai ka tashi ma duk gaba kida. Da haka in dai ka san hirar daren nan ba ta karatu ba ce, a'a, lesson ɗinku ne aka yi, za ka je ka hira da abokanka na Allah, abokanka 'yan makaranta su fayyace ma. Dare yana da ɗan yalwa, kuma ba wanda zai zo, kuma ƙwaƙwalwa tana aiki sosai. Duk tunanin da ya zo ma da daddare, sufaye sun ce rubuta shi, sai kaga gwal ne da rana, ba zai iya zuwa da rana ba. Duk abin da ya zo ma na tunani da na fahimtar ka da na kaza kaza da daddare, to i sauri ka rubuta shi. Da rana ba za ka iya samo wannan ba. Haka inna nashi'atal laili hiya ashaddu wada. Ita dare yana da wannan. To ya zamanto kuma wannan lokaci shine lokacin abubuwanka, a kula dai duk abin da zai zo ma amfani, ko kuma kyau duk abin da za ka yi da daren nan ya zama abin da zai zo ma da amfani ne. To in ba wanda zai zama ma, a'a, ya zama wanda za ka ɗan huta ne ka ji daɗin ibada gobe kuma.
Hira ce dai wanda ba sako a ciki, kallo ne dai wanda ba sako a ciki, kaza ne, to ba laifi. Dan lokacin iya dan yanda kai ba yanda kuma za ka kasa komai da rana ba. To haka shi mai Ruhul Bayan di ya faɗa ko ya ce dan haka duk manya suka ƙi hirar dare. Lalle kam wannan mun ga malam namu kan in dai aka yi sallar isha ɗin nan ya shiga, to ai abin da zai fito da shi bayan isha ɗin nan, kai abin nan yana da girma, Allah ya sauke shi. Sai dai ɗan shehinsa yana zuwa ya bashi karatu, yana zuwa ya bashi karatu, ko kuwa Allah ya sauke a ce ga wani abu ya faru, ko dai wani dai bakon da dai bayan da za a yi akan shi da safe ɗin nan, ko amma ba haka ba ai da saboda yini guda ana cikin aiki tun asuba, tun asuba, tun asuba sai dai magariba ɗin nan an yi wazifa ma wani zuwan ana gingadi ishan nan ana gingadi, kuma ko a baccin yake ba, za ga nazari ne dai da kaza. To wannan kenan. Qurɗabi ya faɗa cewa malamai sun ittifaka a cewa hana hirar dare bayan sallar isha, bayan sallar isha, dan mutum ya bacci cikin nutsuwa, kuma in kai dan bacci da wuri sai ka tashi da wuri. In kai bacci da wuri, wannan magana za a ga wannan magana ina ta faro irin wannan mu yan a saboda abun ne ake tun da NEPA ta zo wannan abu ya lalace. Tun da NEPA ta zo da magariba ta yi gari ya yi duhu, sai yan fitila yar a kyakkyara da za ka ɗan abu duhu ma shi kansa wani dare ne, ba inda za ka shirya, dole ka dawo gida dai ka kwanciya ka kai. Amma tun da NEPA ta zo dare ya zama rana shikenan. Tun da sinima ta zo, opera ɗin nan da suke so, tun da sinima ta zo shikenan dare ya zama rana, duk wani abu ya lalace. Tun da TV ta zo ma shikenan. To bare kuma zamani ya juju ma juju, waya ta zo, waye sai ce ya hana wannan? Ba zai hannu ba. To amma dai a ɗan gyara, a ɗan gyara, a ɗan gyara. Kai ka yi ƙoƙari dai duk abin da za ka yi na daren nan, abin da zai jawo ma amfani ne ko a duniyarka ko a lahirarka, ko ɗan abin da zai ɗan sanyaya zuciyarka kaɗan ka ji daɗin ibada. To in ka ɗan yi kaɗan kwanta, kaza dan ka tashi da nishaɗi, dan ka zama ka lalata daranka duk gaba ki ɗaya. Wannan ba in ba za ka yi ibada a ciki ba, in ba ka in ka za ka yi, sai na Umar ya kasance yana yawo da bulala duk inda ya ga masu hirar dare, fawo fawo, dole kowa ya tashi, radiyallahu ta'ala anhu, dole kowa ya tashi. To sun ce sun kasa dai hirar dare ta zama uku. Hirar haramun wannan a'udhu billahi da ita, hirar shaƙatawa ba a hana ba, ita ma kar ta yi yawa. Hirar kasuwanci ko hirar mulki na ƙasa ko hirar, to wannan kai kamar ya zama dole ma shi wannan ba duk da dare ake shirya shi, sai dare ya zannan ƙasashen garuruwan manya ɗin da za a ga kuma sannan za a yi ta manya za su ta zirga zirga a yi mitin can a yi, to wannan ya yi, ba wannan ake nufi ba. Mitin ɗin naku ko na duniya ne na siyasarsu ko na lahira ne naku kuma na Allah, to wannan ba komai, ba shi ake nufi ba. A'a, hiran ma ba wai ta wani ma ko mulki ba ce ko ta ba za ta ma ja ma wannan kuma ta shakata shi, to wannan kuma ta yi, amma ta zama ƴar kaɗan, ta zama ƴar kaɗan. Hirar da aka ƙi dai ta sharri, to ita aka yi. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da abu cewa duk mutum ya zauna ma yayi hirar ma har ya saki bakin ma yayi lagawo ya ba, to in ya tashi ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. To Allah zai yafe bar duk abin da yayi. Ko subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ko dai kai wani salati, in dai kai kuma yanzu kai ka sani, kai ka san ɓata duk lokacin da ka ɓata akan babun Allah ba, yi ƙoƙari kamar yadda irinsa kuma abin Allah. In ba haka wata ta isa ka dinga aunawa. Ni yanzu da abin da ne dan bin Allah ko zikiri ko karatu ba, da abin da ne na shashanci, wanne ya fi yawa?
Shi ko bacci wala shay abin nau, ba komai a cikinsa, in dai ba lokacin sallah ba. Ka san ga lokacin sallah ya kwashi da za a ɗan ce, amma kawai ya rinjaye ka ya kama ka, ko wani aiki kai na wahala ya kama ka, ko wahala azumi ya kama, ko lokacin sallah ya shiga, duk lokacin da ka tashi ka yi ta ada'u a ba da ita a lokaci. Wala shi abin nauni, ba komai cikin bacci. Wai wannan ana nufin idan ka biyu kai ta surutu, kai ta kaza kaza, ko kai ta danne danne wayan ka, to yayi. Amma in za ka fara ka duba agogo, in ka kare ka duba awa nawa ne, to je ka ɗauko Ƙur'ani ka ga kamar yadda awoyin na a ciki, ko ɗau carbi kai ta salatu manzo Allah kamar yadda awoyin na a ciki, sai ka ga ba zai yiwu ba. Yanzu in ka fara danna latsa latsa waya, ko ka fara hira, ko ka fara daga ƙarfe 10 sai ƙarfe 4n dare, sannan ka kai na ɗan gaji ma, ka duba ka kai awa 4, to shi zaka ce zaka kuma wata awa 4n a cikin alheri, na lokacin yake? Faɗuwa bacci za ka yi ma sai wajen ƙarfe 10 ko wajen ƙarfe kaza. To a kula dai ƙwarai da gaske, mutum ya dinga wa kansa hisabi iya ƙarfi da cikin hikima yadda zai mayar da abubuwa duka baki ɗaya. To,
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
A falam yadabbarul qaula, su kafiran nan ba su yi tunani ba ne su riski ƙarshen lamari? Tadabburi, in za ka shiga lamari ka tsaya kai tunani, yaya farkonsa zai zama, yaya ƙarshensa zai zama, yaya abin nan yake. To shine tadabburi, ka yi tafakkuri, ka yi tunani. To wasu kafiran nan ba su yi tunani ba ne, alƙaula ba su yi tunani cikin wannan magana ba ne, shine Ƙur'ani, ba su dubi Ƙur'ani ba. Larabawa ne fa su, wa'inda suka san hikima, suka san komai, dattijai ne ba. To ba su yi tunani cikin Ƙur'ani ba ne? Cikin Ƙur'ani nan namu, addalla ala sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallama, tunanin da za ta shi Ƙur'anin mai shiryarwa a bisa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har suke kokwantan annabin, da suke kokwantan annabin, wai ba su yi tunani ba ne cikin Ƙur'anin nan, ya aka yi wani ordinary mutum da ba annabi ba zai iya zuwa da wannan littafin? Su su zo da shi mana, gumakan ma su taimake su, su zo da shi, suka kasa. To yanzu su zo da sura 10, ashiru suwari, suka kasa. To yanzu su zo da ko sura ɗaya ma, fatu bi suratin, yanzu na yafe 10, a zo da ɗaya, aka kasa. To yanzu a zo da aya mai hikima, mai jere, ta faɗi Allah, ta faɗi bayin Allah, ta faɗi bautar Allah, ta faɗi ni'imomin Allah, ta faɗi wa'azi, su zo da ko aya ɗaya. Irin da Ƙur'ani aya ɗaya sai ga ya gama ma komai duk gaba ɗaya. To su faɗi wannan, shi ma suka kasa. To ai tun da suka kasa irin wannan, ai ya ci su san lalle yanzu manzo Allah da ya zo da wannan ma'aikin Allah ne. Am ja'ahum, ita am an annan tashi ne daga wannan magana a koma wannan a nan wajen, kuma kamar tambaya ce, amma ma'ana tabbatarwa ne, tabbatarwa ne. Za a faɗe ta wajen guda biyar, to duk tabbatarwa ne. Am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin, ko kuwa wani abu ya zo musu daga abin da bai zo wa iyayensu ba. Ai ya zo musu abin da bai zo wa iyayensu ba. Sun san ba wani wanda ma'aiki da muka aiko wa iyayensu duka baki. Ko an ja'ahum ma lam yati aba'ahum, ko ya zo musu abin da bai zo wa iyayensu ba. Ko yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan da muka aiko, bid'a ne ta faru a duniya, ba a taɓa aiko wani annabi ba. Nan ba iyayensu da suka haife su ba, al'ummatai. Ko dai Allah bai aiko wani annabi a Maka ba, amma dai ai su matafiya ne, sun je Sham, su da kansu ma mai suka ce, to Muhammadu, tun da ka ce kai manzon Allah, to ka koma Baitul Maqdis, a tafi Sham, can ne ƙasa annabawa. Mu nan Maka ai ba ƙasa annabawa ba ne. Sun manta waye zo ya kafa Maka? Dukan suna takama ayan Ibrahim ne. To waye Ibrahim ɗin nan? Wata nara mutum ne za a dinga alfahari da shi? To ko kuwa am ja'ahum, ko ya zo musu ne malam ya ce aba'ahum al-awwali, wanda bai taɓa zuwa wa iyayensu ba. A'a, ba haka ba ne. Ai sun san an yi ta yin annabawa gaba ɗaya, matafiya ne, suna zuwa Sham, Iliya a Baitul Maqdisi, kuma suna shige garuruwan ma da Allah halaka, suna shige ta ƙasar Samudawa, suna ta shige ta ƙasar Adawa, duk sun ji labarin wannan. Am lam ya'rifu?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Mun Am lam ya'rifu rasulahu, ko ba san annabin da aka aiko musu ba ne? Ma'ana sanin sa na fuskar sun sani, dan cikin su ne, a gaban su aka wayansu ma Abu Lahab ma dan uwan babansa ne, ba wannan Allah ya kira. Ko ba san gaskiyarsa ba, ba san amanarsa ba, ba san kyakkyawan ɗabi'unsa ba, ba san cikar iliminsa ba, da ba wani wanda ya karantar da shi. A'a, duk sun san wannan. Su da kansu ma suke cewa da shi Muhammadu Aminu, Muhammadu amintacce, tun kafin Allah ya aiko shi. Duk ajiyar da za su yi a wajen suke zuwa suke abu. Duk wannan ya ci su zo su ai haka masu hankali sai suka mutum nan bai taba ƙarya ba, yana yaro, ba zai yiwu sai yanzu da ya tsufa ya yi shekara 40 kuma ya sha ruwa Allah ƙarya ba, kuma ba ma yi wa mutane ƙarya ba, Allah zai sha ruwa ko? To ka gani, to ai duk sun san wannan, ma'ana ai duk kun san wannan. To ai ko wannan ya isa ku tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne. Fahum lahu munkiruna, a ce su ba san shi ba, suna masu musunsa. Bal arafu, bare sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أم يقولون به جنة.
Ko suna cewa wani sare face da shi ne ne hauka ne da shi ne ne ko ma mana ahum min al-imani, ko suna cewa ba abin da ya hana su yin imani da Muhammad ibn sallallahu alaihi bil Qur'ani ko Qur'ani ba ne, sai dan cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi sare face da shi ko kwa hal ja'ahum kitabu, wai wayannan am ɗin nan tambaya, hal ja'ahum kitabu, shi wani littafi ya zo musu ne kafin Qur'an nan? La, bai zo musu ba. Hal ma arafu rasula, ba san manzon, shin ba san manzon Allah ba ne? Arafuhu, sun san shi. Wa huwa al-aminu, shine amintacce indahum min sigarihi, da a kuruciyarsa ma cewa suke Muhammadu al-Aminu. Am yattahimunahu bil jununi, ko ba sun tuhumce shi ne da hauka? Su da kansu ba, su da kansu ce mu ce mahaukaci ne. Wayansu mu suka ce to wai an ga yana shashake mutane, ko an ga yana shashake kansa. Wani mahaukacin shaƙe mutane zai, wani mahaukacin kansa ma yake shaƙewa. Ai kun san ba mahaukaci ba ne, wannan shine ma mafi hankali. To ko ba sun tuhumce shi da aljan da hauka ne? Ya alamuna, su sun sani annahu bari'un min aljunun, kubutacce ne daga hauka duk baki ɗaya. To me ya jawo duk wannan kiyayya da kin karɓan gaskiya?
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Bari dai wallahi duk sun san wa'annan abubuwa. Bal ja'ahum bil haqqi, laifin manzo Allah kawai ya zo da gaskiya, alqur'ani shine alqur'ani. Laifin ka kenan dama ka zo da gaskiya, kuma ko a wannan lokaci. To in ka zo da gaskiya, an san gaskiya ce, an san da za ta wai ni ne wallahi bai da laifi, amma kuma ya yi rashin kunya irin wannan ya ce kaza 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 kaza. Ai gaskiya ita ce laifin ko? Wallahi lafiya kalau, duk sun san wannan. Bal ja'ahu, laifin annabi Muhammad ya ja'ahu bil haqqi, ya zo da gaskiya. Ka san ko wal haqqu la yuqbalu inda nas, haka shi ya faɗa a rihila ko imana, wal haqqu la yuqbalu inda nas. To laifin sa kenan, ja'ahum bil haqqi, atahum bil qur'ani, ya zo musu da qur'ani al mustamili, qur'an nan da ya tattare ala tauhid, abu sa kadai ta Allah, wa shara'i islam, da shari'o'in musulunci. To lalle ko wannan ya zo da ƙarshen laifi a wajen kafirai, ko ya zo da su ko a wajen mu'mini suna sai su ta gode Allah, mun gode Allah da Allah ya ba mu Qur'an nan, mun gode Allah da Allah ya ba mu faila imanin nan, muka san Allah, muka samu kaza, su ta kirgawa, su ta ƙirga. Wani kuma wannan ne laifin, nan ne laifin duk gaba gida. To kowa haka zai tafi akan hanyarsa, har kuma a je a haɗu da Allah, Allah ya kowa sakayya. To ko ya zo musu ne bil haƙi, da gaskiya ko wa aksaruhum bil haƙi, su ko yawan kafiran Maka ko yawan yan adam ma karihuna, masu ƙi ne da gaskiya. Yawan yan adam ba sa son gaskiya, yawan kafirai ba sa son gaskiya. To don haka bayan Allah suka ce to duk abin da ka ji baka so, tuhumci kanka, koma gefe, shiga ɗaki, tuhumci kanka, wai me yasa ban so sani, wai me yasa ban san abin nan, me ne shi abin? Fara tambayar ka kanka, wai me ya abin ma to? Yanzu sai ka san abin to, dan ba duk abin da kake so ne, ba duk abin da kake ki ne ya cancanci a ki ba. Wa aksaruhum lil haqqi karihun, yawan su masu kin gaskiya ne. Ashe yawan abin da ake ki gaskiya ne duk gaba gida. To sai ka tsaya ka tuhumci kanka, wai me abin nan kaza kaza, to kaza ne.
Kaza ne, ga hujjoji, ga kaza kaza, kuma an ce eh lalle da hujjoji da kaza kaza wannan abin ki ne, to shikenan kana da hujja duk gaba ki da kansa, kuma ka san ba gaskiya ba taɓa zama abin ki ba, tunda wa ma za ba da haƙi. In ka ƙi gaskiya to kuma faɗa wa kanka me kake so, bata. In ka ƙi bata kuma gaya wa kanka me kake so, gaskiya duk gaba ki ɗaya. To don haka abu suka ce wai maganganu ne da yawa da yawa da yawa ƙwarai da gaske. Ka bauta wa Allah don zatin Allah, don shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma in ka bauta ma don kaza, don a baka kaza, i ka bi gaskiya, ka so gaskiya, amma kuma ka so wani abu dai don kansa. Amma in ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala don zatin Allah ma, to shikenan. Saboda ga manzo Allah sallallahu ya faɗa ko wa'yansu wa'yanda za a shigar da su aljanna ranar tashin kiyama da mari, bisa lasilin da mari za a shigar da su. Saboda jibi su kuma aljanna suka ki, a ba su kita kuma dan ba sa son ta ba ne, saboda su suna ganin dan zatin Allah suka yi, dan zatin Allah suka yi, su ba dan wannan ba. Allah zai ce to gashi nan na biya ku. Sai ce wallahi Allah ba dan wannan ba, da mun san ma dan wannan zaka yi ba mu da ba mu yi ba ma. Wallahi dan kai muka Allah na gode, ai na sani, to amma ku dan shiga ko dan shan ruwa a yi mana. Wallahi mun shiga dan shi muka kenan. Wallahi mu na san dan ne ga ce da mala'iku a shigan mun da su. Sai a kawo ankoki na zinare da diamond da waye duka a daure su da su a ja su har sai sun shiga aljanna. To kuma an shiga ba fitowa. Bayin Allah kenan ko duk gaba kiɗa. To kuma wakariha kaza ko wakariha Malik, Malik ya ki kaza, Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, wakariha kaza. Za ka ko wani bawan Allah ko malam kaza ya ki kaza, amma ba Allah ne ya ki ba, ba annabi ne ya ki ba, kuma ba shari'a ce ta ki ba. Shi a nasa da takon ko a nasa tafiya ya ki abu kaza kaza. To kuma kai ya dora wa wa'ansu musulmi din, kai ya dora bayin Allah. Wannan kin ba wai wanda in kayi za a baka zunubi ba ne, ko in kayi za ka shiga wuta, ko in baka yi ba a'a, wannan kawai da takonsa ne duk gaba ɗaya. To sai an duba duk gaba ɗaya, mutum dai ya dinga tantance abubuwa, ba duk abin da kake ki ne gaskiya ba. To ka dinga tantance wannan abin da nake ki ya cancanci a kin gaskiya ce ko kuwa ƙarya ce ko kaza kaza. To sai dai kuma gaskiya dama yawa yawan mutane sun san gaskiya ce, amma kuma ita ce abin ki din duk gaba ki ɗaya. To
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Su dai abin da suke so, abin da ya jawo kamar ka tambaya, to yanzu mutum ya ga gaskiya ƙuru-ƙuru ya ƙi. Su abin da ya ja musu faɗa da Qur'ani, duk da sun san gaskiya ne, me yasa zai zagi iyayen gidansu? Me yasa zai zagi iyayen gidansu? Da yaban su yayi to mu muka fi kowa san sa. Eh lalle mun san na kirki ne duk gaba gida. Sai Allah ya ce to yanzu ko da iyayen gidan nan nasu batattu ne, kuma shi kenan dan dai su da yadda da Qur'ani, sai Qur'ani ya zo da batacciyar magana. Walau taba al-haqu ko walau taba aksarun bil haqqi, walau taba al-haqu ahwa'ahu. Da Qur'ani al-haqu Qur'ani ɗin nan, ko duk wata gaskiya ma da an ce wannan tafi gangamewa, ko duk wata gaskiya ma, ko duk wani malami ma na Allah da zai bi soye-soyen jahilai su ce sai ya bi soyen suka yarda da shi, to shi ma ya ɓaci kenan. Haka dai zai faɗi gaskiya ɗin, ya bi Allah ɗin ya haƙuri, a je a ƙi shi ɗin ko. To walau ta ba alhaƙwa da Ƙur'ani gaskiya, ko duk wata gaskiya ma, ko wani wanda ya riƙe gaskiya zai bi a hawa a soye-soyen ran kafiran nan, bi an ja bi ma ya hauna, ya zo musu da abin da suke so, minar shariki, na daga tara Allah da wani, walwal da cewa Allah yana da ɗa ko yana da mata kaza kaza, wannan bakin abu kenan. Ko kuwa su ma a cikin farin bi din ma, a cikin ma musulmin duk gabaki ɗaya, sai ka zo musu da abin da suke so, abin da ya saba wa shari'a kaza, sannan za su bi ka. To da lafasadatu samawati, da sama da ƙasa duk sai su ɓaci, duk duniya ya ta ɓaci, kowa sai ɓaci. In kowa sabi me aka shiga ɗin, da yawa mutanen da yanzu ba wai ko shiryawar ko a'a, na samu masu sona, masu bi na nawa, yan bi na su nawa ne, jama'a ta nawa ne, kowa zancen jama'a ta, jama'a ta, ba zancen jama'ar Allah ko jama'a Annabi Muhammadu ba ko jama'a Shehu kaza, a'a jama'a ta. To san jama'a ɗin nan sai ya jawo bala'i.
Kowa so yake ya gaya wa jama'an nan abu mai daɗi, abin da za shi kenan dan dai ta bi shi. In ya gaya mata gaskiya za ta watsi. To kaga dan haka sama da ƙasa ta ɓaci. Ai yanzu sama da ƙasan ko ai ta ɓacin ko duka baki ɗaya, ko dai sama ba ta ɓaci ba dai, amma dai ai ƙasan ta ɓaci. Dan tafiya kilomita kaza kai kana fargaba da riƙe carbi ko ba a riƙe carbi na ya an riƙe ana tara saboda ƙasa ta ɓaci. To abin da ya jawo da kowa zai bi da gaskiya za ta bi san rai dan a zaɓi ta shine da fasadatu samawati wal ardi wa man fihinna, da wanda suke cikin su duk sai su ɓaci. A'a, haka Allah zai aiko wani annabi ya zo ya haƙura ya faɗi gaskiya ɗin. Haka Qur'ani zai faɗi gaskiya ɗin, ko da manyan banza su Abu Jahil za su ce ba su yarda da shi ba, ya dai faɗa. Haka manzo Allah zai faɗi gaskiya ɗin, ai ta bugawa ɗin har ko annabin nan ya shahada ko annabin nan ya nasara. Haka na Allah nan zai faɗi gaskiya ɗin har ya zama tsantsan mai son gaskiya ne ma zai zo ya bi shi. To ko ƙwaya uku ne su ne jama'a, ko ƙwaya uku ne su ne jama'a. Tun mutum komai sabo ne, komai sabo ne. Ka saba tun gaskiya ba ta yi ma daɗi, tun gaskiya ba ta kai dinga daurewa, ka dinga sai ka saba da ita. Haka za a ga mai ɓarna ma tun yana jin tsoron ɓarnar, tun yana jin tsoron ɓarnar, da ya ɗan ɗau ƴar taba zai ya, da ya ga ɗan wani ɗan uwansa ya ɓoye, da ya har ma ya so fitowa da ita sadari, har kuma a ga wannan ma ya ƙaramin alhaki ne a ɗauko babba, har a ga wannan har kuma ma ya saba ya dake da komai sabo ne. To mu saba wa kanmu da karɓar gaskiya ɗin, tun tana da ɗacin, tun tana da mu ce to na Allah ne, da lamarin Allah ne, a hankula a hankula har ka zo lokacin ma da kai gaskiya ce kawai take ma daɗi, take ma daɗi a abu. Wanda ya so ma fatahi a hankula ya kamar tsoro yake, gaskiya ce kawai, kamar yana ɗan tsoron gaskiya na yana ya kasa ga a hankula har kuma ya gane ta gangariya duk gaba. Komai sabo ne, komai sabo ne. Allah ya samu saba da gaskiya. To la fasadatu samawati wal law kana lillahi sharikun, da Allah yana da abokin tarayya la karabatu duniya, na duniya ya ta rushe. Duk mun yi wannan karatu ko da yanzu mun ji ana fada a sama, wai me ba ne a ce alloli ne suke fada, a uzu billahi, saboda kowa so yake abu. Haka kasan ma shikenan kuma wasu duk inda ake bauta abubuwa da yawa haka za ka gani. Yanzu kana so ga wannan fadan bauta ɗin, yanzu ka je inda ka yanka sa ka gani, wani ya ɗauko wuƙa ko bindiga harbe ka zai, saboda ka yanka Allah harbe ka zai yi. Daga baka da damar ka yanka sa a waje, sai dai a ɓoye a kwata a kaza kaza duk ka yanka saboda ka yanka. To haka mu ma da za a bauta, mun gode Allah. Sai na yana cewa tun dai daga Annabi Adamu, tun da annaba na har zuwa annabi Muhammadu dai ya zama dai dan aiken Allah ne yake zuwa, dan aiken Allah ne yake zuwa. Da wani Allah ma shi wai fin ƙarfin sa aka yi shiru, shi ne kasa aiko ko da shi ma ai babu, bare babu tabaraka wa ta'ala. To ba kamar kuma addinin majusa ba, akwai Allahn kirki, akwai Allahn rashin kirki, an buga yaƙi amma Allahn rashin kirki shi ya nasara. To Allahn kirki yana ta shiryawa, yana ta shiryawa nan ƙarshen duniya za a buga Allahn kirki ya nasara. A duk ba Allahn kirki ko kaza, duk bayin Allah ne. Lalle gaskiya da waye iko Allah inda suka ce an yin kuma nan ninawa ne Karbala ɗin nan ne ake wannan. Lallai shugaban sharri ya yi nasara akan alheri. Haka Allah yake ga dama, wata rana alheri ya nasara, wata rana sharri ya nasara, wata rana alheri. To ranar sharri ya ƙarshe kuma jikan wannan din zai zo kuma ya cika ƙasa da adalci. Kila wannan suke so su faɗa kuma su da yake hauka ne aka sa alloli a ciki. Duk ba wani zancen. Kaga shi dai Allah nan da aka rinjaya ya raunana, kuma yanzu shi ma da ya rinjaye ya zama naziri, shi ma wata rana wani zai iya zuwa ya rinjaye shi har duka baki ɗaya. To lafazatu samawati wal ard, to
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
To ba zai yiwu ba, kama annahu la yasihu sayfani fi gamdi, kamar yadda takobuna guda biyu ba su zama a cikin gindin wannan kube, ba za ka iya sa wuƙa biyu a cikin kube ɗaya ba, ba ka iya sa takobuna biyu a cikin gidan takobi ɗaya ba, ai ba zai ba ko ba za ka iya ba. To wala ba alani, kamar yadda ba zai yi mace ta zama tana da maza biyu ba, in dai ba wata mahaukaciyar jama'u daga can wajen Indonesia ne kowa ne gashi na ana nuna a TV, mace ɗaya duk 'yan gidan ya zama su ne mazajenta, wai saboda ka ai fitina wajen rabon gado. Shikenan yanzu in ta haihu na farko na babba ne, In ta ƙara haihuwa na biyu na biyunsa ne, in ta ƙara haka za a yi ta rarrabawa. Ɗan wannan ne, ɗan wannan ne, ɗan wannan ne, wannan. Wannan hauka ne. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ce ba ta yarda da wannan ba, ta gaya musu, amma kuma har yau suna iya wato bare addini kuma. Bare addini, ina addini zai yarda da wannan duk gaba ɗaya? To cewa takobi ba ta zama a cikin gida ɗaya ba, mace biyu ba ta auri maza, mace ɗaya ba ta auri maza biyu ba ko? To ya haka ma duniya ba ta zauna da Ubangiji biyu ba, halitta kaf ba ta zauna da a'a, sai dai Ubangiji ɗaya, la ilaha illa huwa, ba wani abun bautawa sai shi. To, bala ce nahum bi zikrihim, bari dai mun zo musu da Qur'ani, mun zo musu duk ba mu yi wannan ba, ba mu zo da wani littafi ka sun san manzon Allah, sun yi kaza kaza. To su kuma ɗin nan ga wani abu da ya dace su bi manzon Allah da shi. Ate bala ce nahum bi zikri, mun zo musu da ambatansu shine Qur'ani. Yanzu Qur'ani na al'ummar manzon Allah ne, alfahari namu ne, littafin mu ne. Farkon al'ummar manzon Allah wanda Qur'ani ya sauka a gaban su, ko mutanen Makka da Allah ya fara aiko da Qur'ani a wajen su. To mun zo musu da Qur'ani, ta ƙaƙa za su ki gaskiya bayan cewa Qur'ani ya zo musu, ya ɗaukaka su. Kullum Qur'anin nan komai iya Hausanka, amma ba za ka karanta shi da Hausa ba, yadda da Larabci za ka karanta shi. Kullum dai kamar kana raya Larabci ne, kamar kana raya Larabawa ne duk gaba ɗaya. Tunda ba wanda zai yi amfani da yaren wa'yansu, ma'ana ya nuna sun fi shi, sai ya ɗaukaka su duk gaba ɗaya. Sai dai wanda aka zo da ƙarfin tsiya aka yi mulkin mallaka, to wannan ya iya ƙarfin tsiya aka yi masa, har yau kuma ya kasa, duk da an ce an ba shi ‘yancin, har yau ya kasa farfadowa ya iya gyara yarensa, ya zama da yarensa yake karatu, da yarensa. Da Hausa muke karatu, da Hausa muke komai, da yanzu ma muna tashin jirgi. To ba da yarenmu muke ba, kafin ka iya yaren ma tukun, kafin ka san lungunan yaren, ko ka iya yaren, ɗan yaren ne, kafin ka san lungunonin yaren yaya, to sai a hankula. Amma da da yaren su, da yaren su ne duk gaba ki da da yaren mu muke komai, da tuni an ci gaba inda ba a zata ba. Da haihuwa yaro zai zama waye, saboda da yarensa aka faɗa, da an faɗa shi kenan. Da aka iya ganin yan yara yan shekara 10 ko yan yara yan shekara 7 a China a ce sun iya kera, to don me ba su iya kera ba, da yarensa ake. Yanzu mu dan wannan shekara washe ya iya ma turancin ma, ya iya sanin wa'annan materials din da yaran, ya iya vocabulary duk wa'annan abubuwa da yaran, washe ma ya iya duk gaba. Amma da Hausa ne tun yana ɗan rarrafe ya sani. Ko wani ya ce ya iya, wani bature ya zo ya karanta Hausa ya yi ko ya ce yanzu zai kure ɗan Hausa, amma ya iya Hausa da komai. Sai wanda yake ba labar sai ce masa ha ha, sai ce iya harafi ne na kaza kaza, ya Allah ba ka, ya ce a kira ɗan yaro kaza, ya aka kira, sai ce masa ha, sai aka buɗe bakinsa, ya to da ɗan shauranka, je ka ƙara. To Qur'anin nan da yaran su ya sauka kuma ya ɗaukaka su. Kullum Qur'anin nan ɗaukaka bala, kullum ka ga balarabe kaga addini, duk da dai ba da su addini ya ƙarfafa ba. Al-islam yabqa bi baqa'il arab wa yaqwa bi ghairi al-arab. Zai da kaga balarabe kaga addini. Amma kuma duk waɗannan da suka yi rawar gani ɗin nan a ilimi, suka tara mana manyan tafsirai ɗin nan, suka tara mana duk ba Laraba ba ne. Suka tara mana iliman nan, suka tara mana ka duk ba Laraba ba ne. Allahumma sai ‘yan kaɗan, sai ‘yan kaɗan a ciki. To tunda haka ne, ai kyau su zama su suka fi ma buga ƙirji ko su suka fi alfahari da Qur'ani, littafinsu ne, su suka fi alfahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bala ta nahu bi zikri, bari dai mun zo musu da Qur'ani ko fa mu an zikiru mu, amma sai gashi kuma sun kauda kai ga wannan ambato nasu da muka zo musu da shi, shine Qur'ani.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير.
An tasalu, wai abin da yasa suka ƙi binka ya Rasulullahi, ko ba ka tambaye su lada ne da ka zo ka ce ba wanda zai musulunta sai ya baka naira kaza? Ya Rasulullahi, ko haka ka faɗa ne shi sa suka ƙi binka? Wallahi manzo Allah bai faɗa haka ba sallallahu alaihi wasallam. Ai dama yana daga alamar manzanni, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi wanda bai roƙon ku lada kuma shiryayye ne. Da annabawa da waliyan da duk masu kira zuwa ga Allah ga sifarsu. Man la yas'alukum ajran Wanda ba zai ce sai ka biya shi ladan wannan aiki da ya ba ba. A'a, shi da zai iya siyan kama in shi yake da hali shi zai baka ma kuɗin duk gaba gida. To kai kuma a naka imani, kai kuma yanzu da kai imani ka ji daɗin abin, kaga i abin nan fa yanzu ba na mutum ɗaya ba ne ba fa, ya dace a taimaka masa dan abin nan, to sai ka taimaka wa annabin nan ko ka taimaka wa walin nan da ƙashin kanka dan taimakonsa. Amma ba wani mai kira in dai na Allah ne, in dai mai izini ne annabin ne, in dai mai izini ne na shehin ne, da zai zo ya ce sai ka bashi lada ko sai ka biya kuɗi kaza. Amma kuma ga sahabbai nan duk in mun duba rayuwar manzo Allah za ta nuna mana diyan da aka yi. Amma she annabin nan ko shehin nan wani aiki ne mai wuya gashi, ko wata tafiya ce mai wuya, ko wani lamari ne mai wuya, amma kuma akwai ɗaukakan addini a ciki, akwai ɗaukakan lamari a ciki. Ya iya cewa to kowa ya yi ƙoƙari. Manzo Allah ya sha sa wannan gidauniya na ƙoƙari duk gaba ɗaya, bare ranar yaƙin Tabuka. To kuma kowa ya yi ƙoƙari duk gaba ɗaya. To amma ya ƙoƙari ya shiga wata jaka, ai haka ya shiga cikin duk abin nan da ake tara manzo Allah bai halatta ma gare shi ko yayin gidansa ba sallallahu alaihi wasallam. Ko ga buhun dabinan sadaka a ɗakin manzo Allah haka zai kwana da yunwa, saboda bai halatta a gare shi ba shi. Sai dai Allah ya sa wani ya ɗan kama hadiya ko ta ɗan ko kaza ya amfani da shi, ko ko ɗan ganimar abin da Allah ya bashi, Allah ya raba, ya ce na san ma ɗaya biyar cikin ɗayan ma na Allah ne, nasa ne, na talakawa ne, na kaza ne, na 'ya'yan gidansa ne, na kaza kaza, na mutane ne da yawa. Allah ya ce me liyalla kuna dulatan baina laganiya dan ka aita juya shi wajen mawadata ya zama duk kaza kaza. To wannan shine ka'ida. Bare kuma annabi Muhammad sallallahu shugaban ka'ida gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam, a ce shi zai canza wannan. An tasaluhum kharajan, ko ka tambaye su lada ne, ajran lada. Yas'alu nabi sallallahu alaihi wasallam haza, ko kuma manzo Allah ya tambaye su wannan ne min shiddati nufuri, saboda tsabar gudun su. Ka san mutum da ka ce sai ya biya lada abu, za ga yana ya gudu. To anil haqqi, ga gaskiya ɗin nan, hal tatlubu minhum ajran, ka nemi lada ne a gare su? La, fa kharaju rabbika. To in lada ka tambaye su, shi sa suka ki, to ladan Allah ya fi. Wannan dai duk ba haka ba ne, su da kansu sun san wallahi bai tambaye mu lada ba. Allah ma ce masa kakka, sai dai mu yi masa soyayya, mu so duk Laraba danginsa, ko kuwa tawilin shugabanmu sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu so ƴaƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wannan ladan da za mu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ciyar da dukiyar mu cikin addini. To fa karatu rabbika kai, ladan Ubangijinka shi yafi. In kunta tatlubu minhu ajran, kuma ba haka ba ne, to fa karajullahi, ladan Allah tabaraka wa ta'ala khairul laka, shi yafi ma, wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayen mai azurtawa. Allah tabaraka wa ta'ala Ubangiji takaffala bir rizqi, shi ya wato lamunce arziki ga kowa, li kulli makhluqin, ga duk halitta. Haza la yahtaju da'i fa'ala haza. To manzo Allah bai nema ba, kuma su ma sun sani. Fa'ala haza, akan wannan ka'ida, la yahtaju da'i ila Allah Tabaraka wa ta'ala an ya akuza ajra. Da haka mai kira zuwa ga Allah bai buƙata ya ɗau lada. In gwamnati ta bashi albashi ne, shikenan, wannan daga Allah ne, amma ba shi ya nema ba. In kuwa ba a bashi, kai ce na daina wa'azin, na daina tafsirin. A'a, dama haɗuwa akai. In an baka ka gode, shikenan. In ma ba ka ci ba, kana da jama'a, kana da iyali, ko ka je ka yi sadaka ko ka gigina wani abu, di yayi. To amma ba ka ce in ba a baka ba za ka yi ba ko. Fa innahu la yata'atta an yantaqisa minhu shay'un aw yazdada alayhi shay. Ba wani abu da zai iya tauye wa dan adam wani abu ko ya ƙara ma wani abu. Mu dogara ga Allah, kowa ya je ya nemi halaɗinsa iya abin da in wanda ya zauna karatun ne shi ba zai iya zuwa ba, to shi kuma ya haƙura, ɗan abin da Allah ya bashi ya gode. Abin da Allah ya bashi, kan ka ƙi tafiya, ka ƙi kaza kaza, kana matsanta wa jama'a, ka yi kaza kaza, ko kuma to gashi nan dai wa'azi dai gashi nan komai a sarari yake. Raja Harunun Rashid, Harunun Rashid sarki khalifa ya dawo min Alhaji, daga haji, ila Kufa, zuwa Kufa. Faka raja ma a hujje shi, ga runduna ta fito tare da shi, wa alaihi hijabu, dokin da yake ko raƙumin da yake an yi rumfa da labule da komai, an san dai sarki ne a ciki, na ba ka iya gano su ba. Yukallimun nasa wara asitari, ko zai yi magana da mutane yana cikin wannan kubba, ko su ma za su magana shi haka.
To shikenan. To akwai kuma ɗan uwansa, shi ma ɗan sarauta ɗin ne, sai dai kuma bawan Allah ne, mahaukaci ne, amma Bahalulu da ake cewa Bahalulu mahaukaci ne. Kila kuma an ce sharifin zamanin ko Sayyidina Musa Kazim, wanda daga cikin sharifan zamanin da yawan da shi ne wani zamanin. To ya zo ya yi imani da shi, ya yi ma'arifa, ya komai, ya ce ba zai koma gidan sarauta ba. Ya ce a'a, sai ka haɗa mu faɗa, koma amma ka je ka yi musu wa'azi. Ya ce ai su ɗin nan duk wanda na je ne wa'azi datse kaina zai yi. Ya ce to zama mahaukacin gaske, ka dinga musu wa'azi da hauka. Zama mahaukacin gaske, mahaukacin ganga, ka dinga musu wa'azi da hauka. Ka iya? Ya ce shikenan. Ya zama in ya ga dama, in ya zo ya samu mumini a gefe, mutum ne mai hankali da za ku hira da shi, ka in ya koma ta wajen su mahaukaci ne, sai dai kuma duk magana da zai faɗa hikima ce, duk abin da zai aukan ma hikima ne duk gaba ki ɗaya. To ba don haka ba da kashe shi za a yi. To shi ya ga Haruna Rashid khalifa ya dawo, khalifa ya dawo, shikenan daga nesa sai duka mai kira, kai Haruna, kai Haruna. Ta kaga wannan baka ce da sarki sarki ba, kuma baka faɗi muƙamin ba, sai dai mujarradin ismul martaba ta ai ba zai yiwu ba, a ismul zata ai ba zai yiwu ba, martaba za ka faɗa, in ba haka ba ai ƙasa ƙasa da mutum. Fa qala lahu rajulun yunadi bi ala sauti, dan uwansa ne Bahalulu, ya Harun, ya Harun, kai Haruna, kai Haruna. Fa ta'ajjaba, sai khalifa yayi mamaki, me hadha allazi yunadihi bi ismi, wannan mutum da yake mai irin wannan kira. Fa a kafal jaysha, ce to duk runduna a tsaya, tsaya. Wa qala irfa'u sitara, ni ku daga labule in ga waye wannan mai ƙarfin zuciya ɗin nan. An waje daga fuskarsa, fa rafa'ul hijaba, shi ne ga ashe wannan mahaukacin ne. Fa qala ya Haruna, kai nake kira, an kira ka din. Eh? Sai Haruna ya ce masa, fa qala sai Haruna, hal ta'rifu ni, mahaukacin ma ka san ni? Qala na'am, na san ka mana. Ana a'rifuka, ni ko yau duk duniya ni na fi kowa sanin ka. Qala man ana, to in ka san waye ni? Qala anta allazi law zulima ahadun fil mashriqi wa anta fil magharibi la kazaka Allahu bihi yawm al qiyamati. Kai ne wannan aka zalunci wani a mahudar rana, kai ko kana mahudar rana, Allah ba zai gani sannan ba, kai zai kama. Ba kai ne shugaban kasa ba? Kaka duk na bangon Nigeria ko na bangon Nigeria an taba ko shugaba zai ce ina capital ba, a'a, wai ai inuwa Allah ne shugaba ko? To ai kyau kai ma kana ko ina. Ya shugaban kasa zai zama yana ko ina, sai ai dinka da kunnuwanka. In an ce ga wani waje da kunnen shugaban kasa ba waje, ashe ya fita daga ƙarƙashin mulkinsa. Baka yi istiwa'i alal arshi ba, arrahmanu alal arshi istawa. Baka daidaita akan al'arshin Nigeria ba ko wata ƙasa ba ko. Kyau ka daidaita akan al'arshi. Qad istawal bishr alal iraqi. Kyau ka duwawunka duk ya isa ƙasar gaba ɗaya. Kunnanka kin ko mu da muke magana kunnanka ya oh sun ce kaza, sun ce kaza. Duk wanda yake amma ga wani daji baka san abin da kai ba shi ka kasa. Ko ina idan ka ya zama yana ko ina. Ko ina idan ka yana ko ina, kunnanka yana ko ina, hannunka yana ko ina. Hannunka yana ko ina. Duk inda ga dama ka miƙa ka kamo. Duk inda ga dama za ka ji, ka gani, ka yi ka to, oh, to alhamdulillah. Kai yanzu nan lalle kai kalifan Allah ne. Inni ja'ilun fil ardi, ka zama kalifan Allah. Ka zama inuwa Allah akan ƙasa. Ka yi ka haka. Amma in ka kasa to baka cika ba. To kai ne wanda in aka zalunci mutum a mahudar rana, kai kana mafaɗar rana, baka da hujja wajen Allah. Ka sani duk gaba ɗaya. Fafaka, to shi ma da yake wali ne bawan Allah, sai ga Haruna Rashid ya sa kuka. Ya sa kuka. Dan ba wannan ba wanda isa ya zo mai wannan wa'azi gaba da gaba. Fa qala lahu, sai Haruna Rashid ya ce da shi, ma tara fi halina? To tunda haka ne yanzu ya ka gani? Ya ake ciki? Ya kaga halin mu? Faɗa min to yanzu hali da ake ciki. Yace ah, to ga littafin Allah kuma ka dawo wajena, je ka kai halin naka Qur'ani ka ji. Allah ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Mutanen na Allah suna aljanna, fajirai suna wuta. To kai kan na san kai na biyun ne, ba na farkon ba ne. Wa azunnuka fi shaɗar sani, ina zaton ka na biyun ne kai ɗin nan ba au ba. Ƙala, sai Haruna Rashid ya ce masa, wa kaifa amaluna salihata allati naqulu biha? To ga ayyukan alheri da muke ba, mun yi hanya tun daga Sham har zuwa Maka ta hanyar hajji, mun yi kwalta, mun yi kaza kaza, duk wannan ayyukan alheri. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ya ce daga masu tsoron Allah yake karɓa.
In kana daga cikin muttaqina to an karɓa, in ko baka daga cikin muttaqina to ba a karɓa ba. Kala sai ya ce wa qarabatuna bi rasulullah, to baka san mu jikokin annabi ba ne, mu ƴaƴan Abbas ne da kaza, shi ko dan uwan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to dangin mu muna dangin annabi ba. Kala ai Allah ya ce fa iza nufika fi surin, in aka yi busa tashin kiyama fala an saba ba nasaba ba ni dan uwan wane ne ko dan wane ɗin nan duka baki da bainahum yawma idan tsakanin su wala yatasaalu, ba a tambayar ma kai daga ina ka zo, daga wannan gida taka ta kai ka. Hadisi ya zo kowace nasaba Allah zai yanke ta ranar ta sai nasaba ta da daraja ta. Da haka mutane suka zo su rafi jikokin manzo Allah sallah, amma ba kuma wai wannan magana su kuma jikokin sai ba su yi addini ba, ba wajen shari'a ba, wajen alheri da kaza kaza kaza. Kala sai Haruna shi ya ce masa to shafa'atul rasul, to ina ce tan manzo Allah sallah, mu je ba ruwan nasaba ba aiki ba ka, to ceto ba. Kala wala yashfa'una illa liman irtada, ai an ce su ma masu ceton ba su ceta ba wanda aka yi daske ta. To kana daga cikin wanda aka yi daske ta, ko ga ceton mun ba a yarda da kai ba kaza kaza. Huwa Bahalulu aku dan uwansa ne Bahalulu, ya kulna Bahalulu majnun, suna cewa Bahalulu mahaukaci ne, huwa al-aqilu haqiqatan, mai hankali ne a haqiqa. Qala lahu, sai Haruna Rashid ya bar tattauna da shi. A qala lahu qul li hajatuka, kaga faɗi buƙatar kan biya in tafi, ka tsare ni, a qadi halaka in biya ma watan shi kai tafiya ka. Qala lahu, sai Bahalulu ya ce hajati an takafira, wallahi fa akwai ta, ka gafarta min zunubi na, an takafira li zunubi, wa tudkhilni aljanna, wa tadkhulni aljanna, ka shigar da ni aljanna, shi abin da nake so kenan. Qala la aqdiru ala hadha, wallahi ban da ikon wannan, kai kanka ka san wannan ba aiki na ba ne, walakin sai dai balagani labari ya zo mu anna alayka diyuna, kana da bashi mai yawa a kanka, kasiratan mai yawa, a qadiha anka, zan iya biya ma bashi da ni dai abin da zan iya kenan, ba aljanna ba. Qala atakafal laka bi rizqika, zan biya ma. Qala ad-dainu la yaqdi dainu, sarki ai bashi bai biyan bashi, kai bashin da yake kanka ya funawa. Rudda amwalan nas ilai, mai da dukiyoyin mutane wajen su, duk abubuwan nan na mutane da yake wajen ka mayan musu, ai kai bashin ka ya funawa. Anna alayka duyunan ka, to rudda kamar fa anta aksaru minni duyunan, kai ka fi ni bashi. Kala sai Haruna Rashid ce masa atakafalu laka bi rizqika, to zan sa a rubuta ka a daula kuma a dinga baka arzikinka haka mutu, duk lokaci wata ko kaza kaza a dinga baka. Kala lahu, sai ce da shi ma ashadda hama, kai ban taɓa ganin wawa irin ka ba. Nahnu abi, ni da kai bayin Allah ne, wa huwa razuka, shi yake azurta ka, tazunnuhu ya tazakkaruka wa yansani, kana tan kai ya tuna da kai ni ya manta ni, yan sai ka ce kai zaka bani ana ni baga ba. Sai sarki ya fushi, wa qala ya ce a katulu, wallahi zan kashe wannan kawai, kar ya yake ba mahaukaci ba. Fa qala ba'd jama'a, to ba'arin makarrabai yan wazirai suka ce la la, a kan dan uwanka ne kuma mahaukaci wannan, kowa ya san mahaukaci ne a garin nan, iyaka ya amiral ka shedin ka takatulu la takatulu, kan kashe shi. Baba ka sai Buhululu ya dariya ba, wa qala ya ce wallahi ban san waye mahaukacin ma a ciki, da ku da shi ne mahaukaci, ku kun fi shi haukan ne ko ya fi ku hauka? Ayyukum ashadda hama, waye ya fa wauta a cikin ku? Allazi yaqtulu man lam yahdur ajaluhu, wanda zai kashe wanda ajalinsa bai yi ba ne mahaukacin, ko kuwa awil lazi ya ko mai ceto ka a kashe wanda kuma ajalinsa yayi, kashe shin za a yi. Waye mahaukacin ne? Mai son ya kashe wanda kwanansa bai kare ba, ko mai son ya ceci wanda kwanansa ya kare? To waye mahaukaci a cikin? Ma'ana duk mahaukata ne duka baki da. Ai kuma ashadda fa zahaba anhu, ya daka tsalle ihunsa kawai ya tafi ya ba su waje. Yake nan sarki ya ci gaba. Bahalulu sufi sufi ne ba na wasa ba. Huwa allazi marra ala, dama mai hankali ne ya zama ya abu ko to huwa allazi marra ala ƙasar Harun Rashid. Harun Rashid ya dan sha wuya da shi gaba kida. Shi ya zo ya shige gidan Harun Rashid, gidan sarauta ɗin nan. Shi kenan sai ya rubuta a ƙofar gida da rubutu sosai, yake cewa rafa'atal jissa, ka ɗaukaka fenti, wa wada'atan nassa, ka jefar da nassin Qur'ani, ka jefar da karatu, ka ɗaukaka gini, ka jefar da karatu. Rafa'atal dina, ka ɗaukaka taɓo yunƙu, wa wada'atal dina, ka yadda addini. In kana min malika, wannan gini da kai inda kuɗin ka kai, faqad asrafta, to kayi mubazzaranci.
In ma da kuɗin ka kai, to kai almubazzaranci. Inna Allah la yuhibbul musrifin, Allah bai san almubazzarai. Wa in kana min gairi ma, in kuma ba da kuɗin ka ba ne, fa qad zalamta, to kai zalunci nan kuma. Inna Allah la yuhibbu zalimi, Allah bai san azzalimai nan kuma. Walakin kana rashidu raqiqa, sai dai har rashidu yana da imani, yana dan kullama wa azahu yu'asir fi, duk in yamma wa'azi ana ganin wa'azin duk gaba ki to kuma wannan ikon Allah ya ga duk kaman abin ya taho haka, sarakuna duk sun taho da wannan ka'ida. Akwai wani mai hankali ne amma za a naɗa shi wawan fada, shi ma abin da kowa ba zai iya faɗa ba shi sai ya faɗa. To dan sarki ya ji abin da duk ake tsoro ba za a faɗa ba, to shi an mai izini, an ba shi lasin, shi wawan fada ne. Wani sarki ya zauna, tunda ya zauna har ya tashi da shari'a ba an komai, sai da aka ta wawan fada ya ce yau dai tunda aka zauna ba a ɗaura kwa ba sai sarki ya ɗaura uwarsa. Yau ba a ɗaura uwa ba sai sarki ya ɗaura uwarsa, sai kowa ya ja rawani sam. Wai shi an yarda wawan fada ne ya faɗi duk abin da ya so. To kuma haka wannan da zai dinga faɗar gaskiya, kuma su kuma suna bi, kaga yayi amfani. Ma'ana ba wai faɗa sarki ya ɗaura uwarsa ba, a wai dai ya dinga faɗar gaskiya. Dinga ba gida. Allahumma salli ala hajar salatul fat. Wawan fada kenan. To har su ma malaman, har su ma shehunan duk suna da irin wannan. Sai na Umar yana da wani yaro da yake wasa da shi, wanda ya zo ya gaya masa cewa yau ka ce a sariya ta aljabala akan abu. To kowa ana so, in kowa yana tsoro ba zai iya gaya ma magana ba, ka yadda da wani, shi ya zo ya dinga faɗar abin da wani ba zai iya, sai a zauna lafiya. Amma an kowa, saboda an ce mutum uku in ba su wasa ba haukacewa suke, da shugaba, da malami, da mai kuɗi. Shi shugaba ya ce yallaɓai, yallaɓai, to sai ta kwaso wauta kuna yallaɓai. Shi ma malami da akrama kallah, shi ma ya ta kwabo wauta kuna akrama kallah. Shi ma mai kuɗi, shi ma yallaɓai ne ko shi ma Alhaji, wani ɗan talaka ne Alhaji ya isa ya farka shi ma yadda, amma inda wani a fada alhajin ya yarda ma, shi da kansa zai yarda masa. To shi kenan, ya ce, a kai haba, kasu mai da kai mahaukaci mai da shaka sha kuma kana abu irin wannan. Shi sai ya ma wa'azi ya mai da kai to abu. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Tare da ku. Ana tare. To, da baba ba dai dan dago ka fito ko? Ya fito ko? Ana tare.